Barkanmu da safiya, barkanmu da saduwa a yau 24 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya dace da 11, 12 ga watan 4 miladiya 2026. Ina jin wannan shine karatu na 10 a cikin littafin Nabzu Ahli Sunnati wal Jama'a bil Alqabil Munaffira. Kuma Allah ya da karatu na ƙarshe zai zama a cikin littafin insha Allah. A gama shi na Ashir Bashir As-Salafi hafizahullah. Za mu dora da karatu daga inda muka tsaya a jiya, shafi na 158 na.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وقال فضيلة العلامة صالح اللحيدان رحمه الله.
Malam Haidan yana magana, kar ku manta malam ya ci gaba da ɗauko mana maganganun malamai da ke nuna cewa babu wata ƙungiya mai suna jami'a ko madakila, sharri ne kawai na 'yan ikhwan da 'yan sururiya, wanda yanzu za mu ji maganar malam shi ma.
الجامية هذا يقال تبعا للشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله.
Wayannan 'yan jami'an kusan ana faɗi ne wai dangane da Sheikh Muhammad Aman Aljami.
وأنا أعرفه رجلا طيبا في نفسه.
Ni na san shi mutum ne na kirki.
سلفي العقيدة.
Mai bin tafarkin magabata ta ɓangaren aƙidarsa.
وهو من زملائنا في الدراسة بعدنا في التخرج والدراسة.
Ya ce yana daga cikin abokanmu da suka yi karatu bayanmu a wurin graduation da kuma dai koyon ilimi a jami'a.
لكنه كان فيما أعرف على عقيدة أهل التوحيد.
Iya sani na mutumin nan yana kan aƙida ne na ma'abota tauhidi.
جاءت هذه العواصف
Wayannan guguwa sai ya taso daga baya.
التي مرت بالناس.
Guguwa da ta shuɗe ga mutane.
وعصفت بكثير من الناس.
Kuma wannan guguwan ta kaɗa ta kuma ja da yawa daga cikin mutane.
بعضهم حملته العواصف.
Wa'insu guguwan ta fizge su.
وبعضهم منحه الله عقلا فيه رزانة.
Wa'insu kuma Allah ya ba su hankali mai kaifi ya tabbata, ba su biye ma guguwan ba.
فثقل على العواصف ولم تجرفه.
Sai suka yi nauyi ga wannan guguwan, ta kasa ta fizge su ta ja su.
ولكن ينبغي للناس أن يكونوا مستبصرين.
Ya dace ga mutane su kasance masu basira.
ونصيحتي للشباب عموما
Nasihata ga matasa baki ɗaya
أن يرجع كل منهم إلى كلام الله وكلام رسوله.
kowa ya koma a dinga bibiyan zancen Allah da na manzon Allah alaihi salatu wassalam.
ويحاول أن يحمل نفسه على التمسك بالكتاب والسنة.
Kowa ya dage ya riko da Qur'ani da sunna.
فإنهما النجاة لمن اعتصم بهما.
Su ne hanyar tsira ga wanda ya rungume su.
لا شك أن فيما سبق من أقوال علماء هذا العصر إجابة كافية
Ko shakka babu a cikin abin da ya gabata na maganganun malaman zamanin nan akwai amsa mai gamsarwa
ودلالة شافية
akwai manuniya mai warkaswa
لكل من تعرض للشيخين
ga duk wanda ya gitto wa malaman nan guda biyu
ولدعوتهما بهذا النبذ.
ko ya gitto wa da'awansu da wannan jifa da mummunan kalma.
ولمزيد توضيح
Amma dan a ƙara fito da abu fili,
فلا بأس من النظر في الوجوه التالية.
ba laifi mun na ƙara kallon mas'alan ta fuskoki masu zuwa.
الوجه الأول: أن منشأ نبذ دعوة الشيخين بالجامية والمداخل من طائفتين.
Fuska ta farko: Kusan tasowan jifan da'awar wa'innan malamai guda biyu, a Sheikh Muhammad Al-Aman Al-Jami da a Sheikh Rabi ibn Hadi Umar Al-Madkhali, da jifa cewa su madakila ko jami'a, kamar yadda baya ake cewa wahabiyya, taimawa ko to, ta fuska biyu ne, ɓangarori biyu ne suka haifar da wannan matsala. Na ɗaya:
الأولى: من كان مخالفا لمنهج السلف.
Wanda yake sun saɓawa a tafarkin magabata.
وخصوصا فيما يتعلق بباب الإمامة ومعاملة الحكام.
Musamman cikin abin da ke da alaƙa da babi na shugabanci da yadda ake mu'amalantar shugabanni musulmai.
كمحمد سرور.
Kamar Muhammad Surur Zainulwa Abidin da muka ce muku dan gudun hijiran nan a London.
وأيمن الظواهري.
Da su Aimanu Zawahiri wanda muka ce muku 'yan gwagwarmaya ne masu ɗaukan makamai na daji.
وأسامة بن لادن.
Da su Usama ɗan Ladan, shi ma ɗan gwagwarmaya ne wanda suke ɗaya tukuna.
من سار على شاكلتهم.
Wa Usama ibn Ladan, da kuma Usama ɗan Ladan wanda yake shi ma duka irin 'yan gwagwarmayan nan ne wanda kuka sani, wanda ake ta rayuwa a dajika da cikin duwar wasu, A kai farmaki can, a kai hari can, a fasa bom a can. To sai ya ci gaba da cewa:
ومن سار على شاكلتهم.
Da kuma duk wanda ya tafi akan irin tafarkin su ko.
الثانية.
Na biyu.
قوم غلبهم الحسد.
Akwai wasu mutane su kuma wanda hassada ce ta rinjaye su. Wannan in ka ɗauki na farko, su ne wa'incan wanda sun saba wa manhajin magabata, sai suke zage-zagen nan. Wa'innan na biyu kuma hassada ne.
وبغض الشيخين.
Suna ƙin malaman nan biyu.
لما تمتع به رحمهما الله من قوة وشجاعة.
Dan abin da Allah ya musu baiwa da shi na ƙarfi da jarinta wurin tsaga gaskiya.
في إظهار الحق.
Eh, wurin tsaga gaskiya kenan.
والرد على المخالفين.
Da yin raddi ga wa'inda suka saba.
الوجه الثاني.
Fuska ta biyu kenan.
أن مما قوى الحملة الشرسة على دعوة الشيخين.
Wato yana daga cikin abin da ya ƙarfafa alhamala, wa'inda masu farmakin, asharisa, wanda suke kai bara, suke kai farmaki.
على دعوة الشيخين.
Ga da'awan malaman nan biyu.
ما وقع من بعض من يحسبون على الدعوة من غلو وجرأة.
An gane, wato abin da ya faru daga wa'insu sashen wanda ana irga su duka kamar suna kan da'awan Ahlus sunna ne. Kun gane? Kuma abin da suna kan da'awan Ahlus sunna ne, to amma akwai wani abu da suke yi su ma, kaga nan za mu taɓa gida, za a yi gyara a cikin gida. Eh, akwai abin da ya jawo in can mutanen su ma suke irin wannan manganin akan wannan abin da ya faru ta cikin gida, wanda su ma suna danganta kansu ga da'awar sunna, min guluwin wa jur'a. Wasu suna da wuce iyaka tsakani da Allah a cikin masu da'awar, wanda sun ɓata wa malaman nan suna, wa jur'a, da kamar rashin kunya da raina malamai. Jur'a, rashin kunya haka da raina malamai, da yawan kama sunaye ana cin mutuncin mutane, wanda wannan ba da'awa ba ne. Kuma mun sha nasiha akan irin wannan a cikin mu da wajen mu. Babu kyau a wurin da'awa mu dinga yawan kakkama sunaye muna cin mutunci. Da'awa daban, cin mutunci daban. Mu ma cikin mu akwai wasu wanda suke ba su da hankali sosai, ba su da kan gado, wanda suna yin wani irin tasarrufi wanda tasarrufin yana jama da'awan bakin jini. Har sai a ce to kuma kullum mutane suna danganta kansu ga malam wani, malam wani. Wani mai ƙarancin insafi sai ya ce kenan malam wani ne ya koya musu haka. Shikenan daga nan sai a jingina su a ce to ai madakila, saboda duk galibi masu wannan rashin kunyan sai a ce ai suna danganta kansu ga Sheikh Rabi ko suna danganta kansu ga Sheikh Muhammad Al-Aman. To saboda haka sai a ce jami'a jami'a ko madakila madakila, domin an samu wani a can yayi, an samu wani a can yayi. Ashe dole a wurin da awa mu sa alhikima wal mau'izatul wa hasana, dan kada ya zamto muna bata wa su ma malaman suna har a koma ana jifan mu da irin wannan, ko ba gaskiya ba. Mu ma kenan cikin mu din akwai wanda suke kurakurai. Shine abin da malam ya faɗa, magana ta gaskiya kenan, kuma ya kyauta da ya wannan magana. Ya ce laysat fil haqqi, wanda wannan abin da suke yi ba gaskiya ba ne.
في الحكم على بعض أهل العلم.
Kun ji ko? Sai su koma suna hukunci ga wasu malamai.
ولا حجة في ذلك.
Ba wani gaira babu dalili.
فإن أول من حارب هذا الفكر
Daga cikin wanda suke yakan wannan tunanin
هما الشيخين.
akwai su malaman guda biyu, amma kaga ba dole ba ne mutum ya sani in bai da mumarasa da karance-karancen takardunsu, sai ya ɗauka Sheikh Rabi'u ne ya koyar da haka ko Sheikh Muhammad Al-Aman ne ya koyar da haka, bayan su suna ma yakan hakan ne.
وطلابهما.
Da kuma ɗaliban su ma na yakan haka din.
وهذا من جنس خروج جماعة من الأعراب.
Wannan in kana so ka kwatanta shi, yayi kama da jinsin fitan wa'insu jama'a daga cikin Larabawa.
في زمن محمد بن عبد الوهاب رحمه الله من أهل الجفاء والتشدد.
Kaga a zamanin Muhammad dan Abdul Wahhab sai suka zamto daga cikin ma'abota jafa'i, mara ba su da mutunci, ga tsanani, kuma shi ya baranta da su.
ولا شك
Kun gane maganan ko? Ya baranta da su, amma su suka zo da wannan zafin. Eh, yanzu ko duk wata tafiya, wannan ba wani abu ne sabo. Ko tafiyar Izala da aka zo ana yi, Dan Gungu ba ya yi tafiyar Izala ba, shek? Dan Allah, a lokacin ya yake? Ba mutum ba ne mai tsanani ga duk wanda ya san shi? Ba mutum ba ne mai kafirta musulmai a lokacin na Dan Gungu? Yana da hatsari sosai a lokacin, kuma mutane suna son irin zafin nan. Balma in ya hau bari ya wa'azi ya gama, kamar an tashi wa'azi. Suna so su ga mutumin nan ya hau mumbari yana kakkafurta mutane. Kun ga dai yanzu inda tsananin nan ya kai shi, ko ba gaskiya ba? To yanzu wasu ya marasa adalci ne a lokacin, kai an ma faɗan ma sai aka ce ai Malam Abubakar Gumi ya zo da wata da'awa ana kafirta musulmai. Kuma har yau akwai masu faɗin wannan, ‘yan Izala suna wa kafirta musulmai. Kaga suwa suka ja mana wannan? Dan wa sunan shi? Dan Gungu da masu hali irin nasa.
Wanda a lokacin suke irin wannan da'awar babu sassauci, babu tausasawa, kawai babu lura da dawabi da na kafirtawa, ko ba gaskiya ba? Amma dan Allah duka masu da'awar ne suke a haka? Ba duka ba ne. To kaga tasarrufin wasu ɗaiɗaiku ya jama da'awar zagi. To haka tasarrufin wasu almajirai ya jama Sheikh Rabi'u zagi da Sheikh Muhammad Al-Aman da Sheikh Muhammad Dan Abdul Wahab. Da fatan ana gane yadda karatun yake. Yawwa, na'am.
ولا شك أن خطأ الأفراد ليس محسوبا على المنهج.
Shikenan, kurakuran da wasu ɗaiɗaiku za su dinga yi bai kamata a irga shi a jingina shi ga manhajin ba baki ɗaya. Dan wani ɗan izala guda ɗaya ya yi kuskure, baka cewa duka kuskuren ya zama nawa izala haka take, ba gaskiya ba ne.
إذا أنكره أصحابه ولم يقروه.
Musamman idan sauran abokan da'awansa suna mai inkari, ba su yarda da abin da ya yi ba, ai kaga ba za ka jingina musu ba saboda su ma suna faɗa da shi.
أن خطأ بعض المسلمين ليس محسوبا على الإسلام.
Kuskuren wani daga cikin musulmai ba a irga shi ga musulmai ko musulunci.
الوجه الثالث.
Fuska na uku.
يتضح من كلام العلماء السابق.
Ya bayyana daga maganganun malamai da suka wuce.
أن الغرض من ذلك النبذ.
Kusan babban manufansu daga wannan jifan da suke yi mana.
هو استهداف كبار العلماء.
So suke yi su targeting manyan malamai su rushe su.
والحيلولة بينهم وبين الشباب.
Suna so su kange tsakanin matasa da manyan malaman musulunci na duniya, ko idan yanzu kaga gada da ya kamata mu taka ta kai mu ga manyan malaman nan, an katse gada, kenan za mu ci gashin wa? To tsakani da Allah kuma addinin nan aka ce mu ci gashin kanmu, ba ma komawa ga malamai, akwai hatsari. Na'am.
حتى تسلم لهم فريستهم.
Har sai ya zamto, na'am, na tun gyara.
حتى تسلم لهم فريستهم.
To sai ya zamto yanzu abin da suke so su farauta ta kuɓuta cikin sauƙi sun kama. Dama suna so su farauci matasa, in aka raba matashi da malami shikenan an gama da shi. Sai wannan malamin nashi in dai yana zuwa wurin shi karatu ba zai taɓa yadda ya hallaka ba, ba zai bari ya bi wata mummunar aƙida ba. To ya za a yi? To a kashe malamin. In kashe malam ba zai ba, to ya za a yi mu raba shi da malamin? Shi ne abin da Muhammad bin Yusuf ya faɗa, sunan shi kowai, lokacin da ya kashe su Malam Jafar. Ya ce yana can ya tafi kabari da shi da shubaharsa, sai ya je ya haɗa ta can kabarinsa. Ka gani? Wai abin da Malam Ja'far ke yi na ƙoƙarin ya kange mutane daga bin tafarkin Boko Haram, shi kallon me yake mata? Shubaha. Sai yana gani kamar kasantuwar Malam Ja'far a raye ya kange matasa sun kasa gane gaskiyan da shi ke ɗauke da ta na Boko Haram. So ana so haka dole a kange tsakanin matasan da Malam Ja'far. To an zo an kakkafurta a nan kawo, ban mantawa a kawo rot tun ina kawo mani suka zo suna cewa Gumi gungumen wuta. Kaga nan so suke su raba tsakanin matasa da Malam Abubakar wa Gumi. Ja'far din ma aka dinga cewa jaban menene haka dai, mun ganin ba kyau. Ƙarshe da suka ga haka ba zai, Malam Ja'far ya dage, mutanen mu na zamani suka ce ya riƙe wuta ko akan wannan abin, ya ki yadda matasa su je su hallaka. Sai suka yi mai daga baya sai suka kashe shi. Aka ga Malam Albani Zaria sai ya ɗauka ya ta ƙoƙarin wayar da kan matasa akan wannan aƙidu, ya ta ƙoƙari ya mai da hankalinsa kan abin ma kacokan duk kusan karatunsa ma a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa akan wannan ƙabiyar ne. Kusan har karatun ƙarshe da ya a duniya sai da ya taɓa wannan matsalar, ya nuna wa wannan aƙida ta su ƙyama, yana ta ƙoƙari ya wayar da kan matasa, domin ai galibi matasan dama suna hannunsu, ko dai Malam Jafar ko Malam Albani. Haka za a ga galibi a lokacin duk matashin da ya taso da Hamas na addini yana dangantuwa zuwa gare su, ko ba gaskiya ba ne ba? Mu kanmu nan mun sha zuwa lakcan Albani, a tashi ma 2n dare ma, kuma a kama hanya a dawo a ranar a muciya da sauransu. Jihadin Dan Fodiyo ba handoshe ba ne, kusan an kusa 1n dare ana yin ta, kuma aka gama muka dawo a ranar, ba mu kwana a Zariya ba. To za ga galibi duk matasa a garuruwa daban-daban, kai in ma ka ga kamar Bauchi ma Malam Jafar ke zuwa ya ta musu karatu, haka za ka yi ta gani. Nan Kaduna ma har a Miftahu Malam Albani ya zo ya ta yin darussa unguwar Rimi, ko ba haka ba? To lokacin matasan kusan duk suna kimanta wa'annan malaman saboda ƙaunar matasan ga sunna, kuma su ya zama to kamar kaifi ɗaya ne, in sunna ta tabbata kawai za su bi ta, ba su da wani munafinci da nuku-nuku da kwana-kwana. Wannan ya sa musu, Allah ya sa sun samu farin jini wurin matashi, dan matashi yana da wani abu, bai san nuku-nuku, kawai shi ya fi so ka gaya mai gaskiya kawai, ya kuma gane gaskiyan kake nufi. To wannan ya sa Malam Albani ya ta yi, ya ta yi, shi ma me ya faru ƙarshe? Ya taso karatu bayan isha'i suka harbe shi. Ba gaskiya ba ne? Mun ma kwanta bacci, duk ma bacci ya kama mu cikin dare. Ni na ji Sheikh Bashir Nuhu Salafi ya kira ni yake ce min sun baka shi Albani.
Shi ya fara gaya mun rasuwan abin, na ji kamar mafarki nake. Kuma daga baya suka ɗauki alhakin, ko ba haka ba, suka ce su ne. Kaga irin wannan ɗabi'a da muke muku magana akai, ƙoƙarin raba gada da ke tsakanin matasa da malamai, ko dai ta hanyar a kukkushe maka malamin ka daina zuwa karatu wurinsa. In hakan bai yi tasiri ba, to sai ya zamto yanzu ya zai a kashe shi. Yanzu wani zai ta ƙoƙari yana ce ba ka daina zuwa karatun wurin malamin nan, kaza zai maka, so yake ya raba ka da malamin, dan yana so ya maka barbaran wata muguwar aƙida. To kasantuwanka da malamin nan kuma ba za ka taɓa amsa ba, saboda da ka zo majalisi shi kuma malamin zai warware shiboyin wancan, zai warware shiboyin wancan, domin shi ma idan shi a buɗe yake, bai so a jami'ai ɗalibai. To ya za a yi a kukkushe malamin, a ce ma yana koya ma yara rashin kunya, a ce ma fitsararre ne. Duk an faɗi wannan ga su Malam Jafar da su Malam Albani, ba san darajar malamai ba, suna zagin malamai, ana koya muku fitsara, ana koya muku rashin kunya. Kai kuma ka rasa ina rashin kunyan da aka koya. Kullum ana cewa ka mutunta iyayenka, ka mutunta malamanka, kullum ana koya maka dattaku da mutunci ne, amma cewa ake ana koya ma rashin kunya, ka rasa ina rashin kunyan to. A'a, wataƙila wani malami ne ya yi bid'a sai aka mai raddi, kuma ko Malam Abubakar Gumi ya yi raddi ga yan bid'a, rashin kunya sunan? Duk malaman nan namu manya dattawa suna raddi gawa yan bid'a, rashin kunya kenan? Raddi ga dan bid'a addini ne, mutunci ne, dattaku ne. Barin ma raddin shine bid'a ko? To duk irin wannan, to suna so su katsa gada, Malam Suleiman, tsakanin malamai da matasa. Muje, ai kun gane gaban nan? To ai takawa kace mai bayan nan.
ولكنهم أدركوا عدم متابعة الناس لهم
Sai suka gane mutane ba za su bi su ba.
في الطعن في العلامة بن باز رحمه الله وغيره
A je a soki Malam bin Baz da ire-irensu
من هيئة كبار العلماء.
Da sauransu, irin su Abdulrazak Al-Afifi, an gane, da su Sheikh Salihu Luhaidan, ai kun gane, da dai irin manyan malaman da suke hai'a a lokacin, su suke bada fatawa a duniya.
لما جعل الله لهم من المهابة والإجلال
Saboda abin da Allah ya sanya wa malaman nan na mahaba, kwarjini da daraja
في نفوس العامة قبل الخاصة.
a cikin zukatan gama garin mutane Kafin ma malamai. Wato har gama gari ma suna mutunta su, kakkai maganan maluma. Kamar yanzu Malam Abubakar Gumi, har gama gari suna mutunta Malam Abubakar Gumi, ballantana kai maganan malamai da ɗaliban ilimi, wannan su suka kowa ma sanin kimarsa. Eh, kaji ya ce har ma wanda ba musulmi ba, irin su Yakubu Gowon da sauransu, ko ai duk suna mutunta shi.
فلجأوا بقصر هذا النبذ على الشيخين وإخوانهم.
Saboda haka sai suka fake yanzu, an gane wannan ko, bari su takaita wurin ɗauko wannan muguwar kalma, sai su jefi wa'annan malaman guda nawa? Malaman guda biyu da shi.
وإخوانهم من علماء المدينة.
Da sauran ƴan uwansu daga cikin malaman ƙasarwa Madina.
وهذا كما قال اللالكائي عن عبد الله بن أبي مريم.
Wannan kamar yadda Malam Lalaka'i ya faɗa, an gane ko, ya kawo daga Abdullahi dan Abi Maryam.
قال قال قيل لمحمد بن يوسف الفريابي ما تقول في أبي بكر وعمر؟
An gaya ma wannan mutumin: Me zaka faɗa, Malam Muhammad dan Yusuf al-Firyabi, game da wato Abubakar da Umar?
قال قد فضلهما رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace: Iya abin da zan faɗa shine Annabi yana fifita su.
وقد أخبرني رجل من قريش
Wani bawan Allah ya bani labari ba Quraishi
أن بعض الخلفاء أخذ رجلين من الرافضة.
Wani khalifa ya kamo wasu mutum biyu 'yan Shi'a.
فقال لهما: والله لئن لم تخبراني بالذي يحملكما على تنقص أبي بكر وعمر
Sai ya ce musu: Milkuma Idan ba ku bani labari game da abin da yasa kuke zagin Abubakar da Umar ba,
لأقتلنكما.
lalle lalle sai na kashe ku.
فأبيا.
Sai suka ce ba za mu faɗa ba.
فقدم أحدهما فضرب عنقه.
Saboda haka sai ɗayansu ya iso, ana jin karatun nan ko? An gani, wato faƙaddama ne wurin. Faƙaddama ahadahuma, sai ya gabatar da ɗayansa a gabansa, fadaraba unuka, sai ya doke wuyansa. Kun ga yanzu tun da ya doke ɗaya, ɗayan zai yi magana.
ثم قال للآخر: والله لئن لم تخبرني لألهقنك بصاحبك.
Sai ya ce wa ɗayan: An gane wannan ko? To in baka gaya mun abin da na tambaye ka ba, sai ka cimma ɗan uwanka, za ku haɗu da shi yanzu a barzaku.
قال: فتؤمني.
Ya ce to amma ka yadda in na gaya maka za ka amintar da ni, ba za ka kashe ni ba?
Shine Fatu aminni, kun gane magana?
فقال لهم. فقال لهم.
Ya ce, Eh, ka gaya mun me yasa kuke zagin Abubakar da Umar?
نعم. قال.
Ya ce,
كنا أردنا النبي صلى الله عليه وسلم.
Magana ta gaskiya, manzon Allah muke so mu zaga. Tunda dai ka ce in gaya ma gaskiya, annabi muke so mu zaga.
فقلنا
Ko ba gaskiya ba? To ashe kaga duk wanda kaga yana dan zagin na ƙasa ƙasa, ina yake targeting? Sama. Fa qulna.
لا يتابعنا الناس عليه.
Amma mutane ba za su bi mu ba a zagi annabi, zai yi wahala.
وقصدنا هذين الرجلين.
Saboda haka sai muka dimfari ƙasa da hadaini rajulaini, inda wa'annan mutanen guda biyu suke.
فتابعنا الناس على ذلك.
Kaga yanzu ai mutane suna bin mu, ana zage Abubakar, ana zage Umar, amma ba a iya zagin annabi. Amma impliedly, inji Bature, idan ka duba in dai abokan annabi duk mutanen banza ne, to kai fiqihu mana kai ma ka gano ai annabi ma a wurin sa ya zama mutumin banza, dan abokin barawo ai barawo ne. To duk duniya waye aminansa guda biyu? Abubakar da Umar. Su an ce fasikai ne, mutanen banza ne, yan iska ne. To kaga ana so ne a ce annabi ma haka yake. Allah ya kyauta.
آمين.
Mu je gaba.
ولذلك تغيرت فكرة النبذ بالجامية والمداخل عن بدايتها.
Wannan yasa fikiran nan na jifan mutane da kalmar jami'a, madakila ya canza a farko.
فصار النبذ خاصا بعلماء المدينة.
Da ana jifan mutanen Madina ne kadai da shi, amma daga baya yanzu ka kowa ma jifa ake.
نعم. سئل فضيلة الشيخ الفوزان حفظه الله.
Yanzu ko kuma ku ce walizalika tagayyarat fikratun nabz bil jamiyya wal madaqila an bidayatiha. Yanzu kaga jifan mutane da kalmar jami'a da madakila ya canza daga yanda aka faro shi. Fasaran nabzu, yanzu jifan mutane da kalman ya zamto khasan bi ulama'il Madina, ya keɓanci malaman Madina wanda suke kan tafarki mai kyau. Eh, yanzu kusan mu ma a Najeriya ma har ma mai zagin ma Sheka Rabi'un ma, wanda wani lokaci ma idan zaka bibiyi karatunsa a baya ma yana da cin mutunci ma ga Sheka Rabi'un ma, amma da yau zai zo ya ce aibanta shugabanni da yi musu bore da kaza da kaza ba daidai ba ne, annabi ya ce a yi musu nasiha cikin sirri, sai a ce wani ma ya zama madakila, sai a ce wani ma ya zama madakila. Kaga kenan yau meye madakila? Shine ka bi tafarkin manzon Allah wurin mu'amala da shugabanni. To wannan kadai ya isa ya haskawa mai son gaskiya cewa to haka ne ma madakilan na shi alheri ne. Duk wanda ya dace da sunna sai a ce madakali madakali. Na'am.
سئل فضيلة الشيخ الفوزان حفظه الله.
Ga tambayan da aka yi wa Malam Fauzan fa.
أرجو أن تبين لنا القول في علماء المدينة.
Muna so ka dan mana ƙarin bayani game da malaman Madina.
وأعني بهم
Abinda nake nufi da malaman Madina,
من يدعون السلفيين.
Wanda ake kiransu 'yan salafiya wai.
أهم على صواب فيما يفعلون؟
Daidai suke kai?
أوضح لنا يا شيخ الحق في هذه المسألة.
Kamar da bayanin gaskiya game da wannan mas'alan.
فأجاب حفظه الله بقوله: علماء المدينة أنا ما
Ya ba da amsa, Allah ya ji kansa, ya ce, malaman Madina ya ba da amsa, Allah ta'ala ya tsare shi, sai yake cewa kuma ya sa ya cika da imani.
آمين. أنا ما أعرف عنهم إلا الخير.
Wato ainihin ba abin da na sani game da su sai alheri.
وأنهم أرادوا أن يبينوا للناس الأخطاء
Lalle dai so suke su bayyana wa mutane wasu kurakurai
التي وقع فيها بعض المؤلفين مؤلفين.
Kun ji karatun da nake gaya Raddi kenan. Kurakurai ne wanda wasu mawallafa suka afka ciki, ko wasu mutane kamar Sayyid Qutb da su waye waye.
أو بعض الأشخاص من أجل النصيحة للناس.
Kuma duka ana wannan dan ai nasiha ne ga duniya.
وما كذبوا على أحد.
Ba wanda suka yi makarya, duk wanda suka ce ya faɗi wani abu za a faɗi namba da shafi a takaddansa.
وإنما ينقلون الكلام بنصه.
Kaji ko, suna ciranto maganar malami da nassinta ne.
الصفحة والجزء والسطر.
Za a faɗi shafi, wal juz'u, za a faɗi juz'i, volume, was satr, kai har da layi.
ارجعوا إلى ما نقلوه.
Ku koma mana ku ga abin da suka ciranto.
فإن كانوا كاذبين بينوا لنا جزاكم الله خيرا.
Bayyinu lana. Idan ƙarya suke yi sai ku yi mana bayani, ku ce mun gano ƙarya ne.
جزاكم الله خيرا. ونحن ما نرضى بالكذب.
Mu ba za mu taɓa gamsuwa da ƙarya ba, kowa aka yi ma, ko shaidan kai ma ƙarya, ba za mu goyi bayan ka ba.
راجعوا كتبهم.
Amma ku je ku yi muraja'an takaddun da malaman suka rubuta, littafin Sheikh Rabi'un ku ɗauko, Sheikh Muhammad Al-Aman Aljami ku ɗauko.
انقدوها.
Sai ku yi naƙadi in ku malamai ne.
هاتوا لي نقل واحد كذبوا فيه.
Ku kawo naƙali ƙwaya ɗaya da malaman suka ce Sayyid Qutb ya faɗa cikin Fi Zilalil wa Qur'an, aka duba ga ƙarya ake ƙirƙira aka bai faɗa ba.
أو قصروا فيه.
Ko inda suka nuna gazawa.
وأنا معكم على هذا.
Ni ma ina tare da ku akan haka in dai kun kawo.
أما أن نقول للناس اسكتوا اتركوا الباطل.
Amma mu zo muna cewa mutane ku yi shiru, ku ƙyale ɓanna.
لا تردون.
Kar ku yi raddi.
ولا تبينوا هذا ما هو صحيح.
Kar ku yi bayanin wannan bannan. Ma hadha huwa sahih. Wannan ba ingantaccen magana ba ne.
Ma hadha huwa sahih.
Wa hadha Wannan ɓoye gaskiya ne da Allah ya tsine wa masu yi.
وهذا كتمان. قال تعالى.
Kenan ba za a taɓa shiru ba a raddi ba. Duk majalisin da ba a raddi matacce ne, saboda zai ana barin banna kenan tana cin karanta ba babbaka. Dole ne a yi raddi. Ma'anar raddi shine a tabbatar da gaskiya, a inkarin banna.
قال تعالى.
Qur'ani ma yayi: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ko ba haka ba? Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu kaza kaza. Dan raddi ne yake ko ba raddi ba? Ba a kyalewa. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiin. Haka ya tabo aqidu daban-daban, ya tabo addinai daban-daban. Musulunci bai ce da Allah kar a taba addinin kowa ba, a shiru. Har kiransa ya kafirai. Kirista ne suke Allah uku ne, da ce kafirai ne. To kai me idan ka ce dan bid'a dan bid'a ne, ko ka ce wane ya aikata aikin kafirci, ba Qur'ani ba ne ya sunnanta?
كما قال تعالى.
Ga aya nan.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب.
Ka ambaci lokacin da Allah ya riƙe alkawari da wa'inda aka ba su littafi.
لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
Lalle za ku yi bayanin sa ga mutane, ba za ku ɓoye ba.
وقال تعالى.
Allah ta'ala ya ce:
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى.
Duk wanda suke ɓoye abin da muka sokar na shari'a da gaskiya.
من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
Bayan an yi wa mutane bayanin abin a littafi, su kuma malaman suka ɓoye suka ƙi karantawa.
أولئك يلعنهم الله.
Wayannan Allah yana tsine musu.
ويلعنهم اللاعنون.
Masu tsinuwa in sun tashi tsinuwa su sa su ciki.
نحن نرى الأخطاء.
Mu muna ganin kuskure.
ونرى الدعايات.
Muna ganin wato ainihin da'awa kala-kala na ƙarya.
ونسكت ونترك الناس يهيمون.
Sai mu shiru, sai mu ƙyale mutane su ta ɗimuwa.
لا.
Wallahi ba za mu yi haka ba.
هذا ما يجوز أبدا.
Wannan baya halatta har abada.
لازم أن نبين الحق من الباطل.
Dole mu bayanin gaskiya da ƙarya.
رضي من رضي.
Wanda zai gamsu ya gamsu.
وسخط من سخط.
Wanda ya fushi ya hau dutsen kufe ne ya faɗo. Na'am.
ويتضح بما سبق.
Daga abin da ya gabata ya bayyana.
أن الله قد عامل أولئك الحزبيين.
Allah da kansa ya mu'amalanci wa'annan 'yan ƙungiyanci wanda su suna fifita ƙungiyansu akan abu addini.
من
Duk yadda kake yada sunna, kake ƙoƙari wurin karantar da sunna, in har za ka yi gyara ga ƙungiyansu, ko ka ƙi shiga ƙungiyan, ko ka ƙi mubaya'a ga shugaban ƙungiyansu, to ba ƙoƙari kake yi ba, kai ba ka da ƙoƙari, ba sunnan kirki kake yi ba. Me ya sunnan arziki a wurinsu? Ka shiga ƙungiya ku yi ta yawo, ba lokacin gina mutane. Ka fahimta ko? Kai shekara 30 kana yawo baka soke littafi na Bulugul Maram ba ga ɗalibanka. Allah kuwa, shekara 35 kana yawo baka soke littafin Riyadus Salihin ba ga ɗalibanka. A ce ina complete karatunka da kai ma ɗalibanka na Riyadus Salihin? To kai ko kana tunanin zaka je wurin malami ka shekara 35 kana karatu ya ka soke maka Riyadu? To me kake yi? Da kai da shi me kuke yi? Kuma ka ci gaba da zama shekara 35 ba a gama Riyadus Salihin ba. Ku gane maganan nan fa. To yaushe zai mai da kai malami? Da an fara sai a watsar. Da kanshi ma ƙarshe zai ce ni ba na sanya ma littafi in karanta don ba mu da lokaci, kun san ba ma zama, yawo ya mana yawa. Mu je. To saboda haka in baka yi mubayi'a ga shugaba ba, saboda haka kai yanzu ba mutumin kirki ba ne, sunnan ka jabu ce.
من الإخوان المسلمين.
Akwai su daga cikin yan Ikhwan.
والسروريين.
Da yan sururiya, ko kuma da sururiya ba ko? Wanda muka ce sun kulla aure tsakanin aqidan yan Muslim Brothers, kuma sai suna bin tafarkin sunna a wani babi. To da yan kutubiyya su ne mabiya Sayyidwa Sayyid Qutb. Ana ce musu yan kutubiyya saboda ya zo da wasu afkar ma wanda ya saba ma asalin tafiyan Hassan al-Banna. Shi kanshi Sayyid Qutb na da afkar wanda ko Hassan al-Banna bai da su. Kun gane? Dan shi yayi da'awan shi malami ne ai babba sosai ko har tafsiri ya rubuta. Hassan al-Banna kuma ya da shi dan boko ne kawai mai hamasa. To shi Sayyid Qutb ya zo bayan Hassan al-Banna ne. To sai yema tafiyar Ikhwan wani irin wa garan bawul, wanda a farkon tafiyansu za ka yi cewa babu ɗaukan makami, babu ta'addanci. Su lokacin burinsu a takattul, a haɗu a haɗu a yi ƙarfi a kafa gwamnati. Zuwan su Sayyid Qutb sai suka canza alƙiblan tafiyan zuwa ga ɗaukan makami, kafurta mutane, bala'i da sauransu, kashe-kashe, takfirul mujtama. Har dai shi ma sai da wannan bala'in ya ci shi, shi ma suka ce ya shahada.
Dama kowane hanya kawai da gwamnati ta kashe ka sai a ce ka yi shahada, ko da hanyar da ka ba mai kyau ba ne. Haka shahada take arha. A irin wannan ne fa aka je aka jefa bomb mistake, aka kashe wasu masu maulidi, aka ce wani sun yi shahada. An kashe kana maulidi, ba al'amarin ka na wurin Allah ba kuwa? To mu je, malam.
وغيرهم النابذين للجامية والمداخلة.
Da wa'insun su wanda suke jifan mutane da kalmar jami'a da madakila.
بنقيض قصدهم.
An gane ko? Da kishiyan manufansu.
فلما قصدوا بذلك النبذ.
To lokacin da suke nufi da wannan jifan,
ذم بعض العلماء.
Abin da suke nufi da wannan zargin wasu malamai.
والتهاريش فيما بينهم.
Da haɗa fitina tsakanin malaman.
صار ذلك سببا في إشادة علماء العصر بهم.
Wannan sai ya zamto babban sababi, an gane wannan ko? Babban wa na yayatawan malaman zamani da su.
وحثهم عليه.
Da kuma zaburarwa a kansu.
بل صار ذلك سمة للمتبعين لمنهج السلف الصالح.
Wannan ma ya zama sifa ce ta masu bin manhajin salafus salih.
ممن يحذر من الخروج على ولاة الأمور.
Yuhazzi.
ممن يحذر من الخروج على ولاة الأمور.
Daga cikin masu hani kada ai bore, duk wanda ya hana kada ai bore sai a ce mewa jami'a ko madakila.
وينهى عن شق عصا الطاعة.
In dai yana hani game da kada a keta sandan biyayya, shi yasa za a ce duk malaman Saudiya da Madina duk madakila ne. Me suke nufi da wannan duk madakila ne? Suna nufin wai duka suna nuna ai da'a ga shugaba cikin abin da ba saban Allah ba, kuma kar a mai bore in bai kafirta ba.
ويدعو إلى توقير العلماء.
Saboda haka suna kira zuwa ga a mutunta malamai, kun ji ko?
وعدم التقدم بين أيديهم.
Kada a dinga shigewa gaban malamai ana riga malam masallaci.
وينشر فتواهم.
Duk wanda zai dinga yada fatawan malaman nan da wallafe wallafansu wanda suka yi martani ga wasu 'yan bida'a da su.
ومؤلفاتهم في الردود التي تكشف عن أخطاء الجماعات.
Wanda takaddun suna tona asirin wa'insu ƙungiyoyin bida'a.
أو أخطاء الدعاة.
Ko kurakuran wasu masu da'awa kamar Sayyid Qutb.
التي تمس العقيدة.
Ina yawan faɗin Sayyid Qutb saboda shine ba sa so a taɓa shi. Allati tamassul aqida, wanda kuma kurakuran sun shafi aqida fa.
أو تمس منهج الدعوة إلى الله
Ko yana taɓa manhajin da'awa zuwa ga Allah, to daga nan sai a ce maka wa kawai kai waye? Kai madakali ne kawai, shikenan, madakila madakila. Haka dai suke ta wannan abubuwa na rashin adalci.
نعم. المطلب الرابع. أقوال وثناء علماء على الشيخين، وثناء العلماء على الشيخين.
To nan kuma an zo wani wuri, a waye san mai kuɗi ne ba mai kuɗi ba dan uwansa? To waye ya kamata ya san malami? Yanzu wayannan malaman guda biyu, a Sheikh Muhammad Al-Aman Al-Jami da a Sheikh Rabi bin Hadi Umar Al-Madkhali, idan malaman Allah da muka sani irin su Albani, irin su Uthaymin, irin su Bin Baz da Malam Bakar Guma na nan, duk irin su dai, idan suka yi yabo akan wa'annan mutanen suka ce mutanen kirki ne, za mu iya gamsuwa cewa mutanen kirki ne? Mu ƙyale maganar su Usama Dan Laden masu ɗaukan makami da su Aymanwa Az-Zawahiri, da su Muhammad Surur Zainulwa Abidin, za mu iya watsi da maganar su mukama na su Uthaymin, Bin Baz, Albani, Sheikh Fauzan, Sheikh Luhaidan, Sheikh Abdul Muhsin, Sheikh Alwadi'i, Sheikh Muhammad Sa'id Raslan, Sheikh Abdulrazak Afifi? Eh, za mu iya in dai mun ji su sun ce mutanen kirki ne. Yanzu za mu aje magana duk wani ɗan kuci ku ba mu. To in dai mun yadda za mu ajiye, ga wani karatu za a yi mai muhimmanci a yanzu. Ka karanta, Sheikh Suleiman.
فإن مما ابتلى الله به أهل السنة والجماعة.
Daga cikin abin da Allah ya jarraba ahlus sunna da shi.
كثرة أهل الباطل ومناصريه.
Akwai yawan mabannata, an gane ko? Da kuma wanda suke taimakon ɓannan.
وانتشار البدع ومؤيدي ومن يؤيدها.
Da kuma yaduwan biɗa da masu ƙarfafa wannan biɗa. Anan da yace kasratu ahlil batili, an gane, yawan ma'abota bunwa, da yace wa munasirihim, yana nufin masu taimakawa ma'abota bannan. In ya ga dama zai ce kasratu ahlil batili wa munasirihi, da masu taimakon bannan. Kun gane? Amma yana nufin masu taimakon, wato masu taimakon ma'abota bannan, wato ba masu taimakon bannan ba, ma'abota bannan. Kamar yanzu abinda Sayyid Qutb ya banna ne, to masu taimakon Sayyid Qutb ɗin, ba bannan ba, shi kanshi Sayyid Qutb ɗin ba za su yadda ai bayanin gaskiya ba game da shi, sai shi wankake ne fes, Kardawi wankake ne fes, baka isa ka faɗi kuskuren Kardawi ba ko da yana da kurakuran. To sai ya zama Allah ya jarabe mu ga mutane suna mabannatan da yawa kuma suna taimakon masu banna.
Arabtum? Yace da yaduwan bid'a da masu taimakon bid'an.
ولكن وعد الله محقق بلا شك.
Ko muta.
متحقق بلا شك.
To kuma amma alƙawarin Allah abin gaskatuwa ne ko muta haƙiƙun sai ya tabbata, babu shakka.
وقد وعد بحفظ دينه.
Yayi alƙawari sai ya taimaki addininsa ko.
قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ga abin da Allah ya ce: Mu muka saukar da azzikr, azzikr shine alqur'ani, kuma mu ne zamu kare shi.
ومن حفظه لدينه
Na daga cikin kariyar da Allah ya ba addini
وذكره
da kuma zikirinsa, ba ya ce zai kare zikiri ba?
أن هيأ لهذه الأمة رجالا
Allah sai ya hore ma wannan al'umman wasu dakaru
يذبون عن دينه
su suke ba da kariya ga addini.
تحريف الغالين.
Wato suna, ana jina ko, suna ƙoƙari su wato ba addini kariya daga karkatan masu wuce iyaka
وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين.
da kuma ɓannan masu ɓanna Da kuma tawilin jahilai.
فها هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ذابوا عن دينه
Duba ga sahabbai yanzu. Sun ba da kariya ga addinin Allah da Qur'ani da manzo wa asinnatihi.
وكتابه ورسوله بألسنتهم وأسنتهم.
Sun ba da kariya da harshe da makami. Gane asinna ko?
ولم يألوا جهدا ولم يألوا جهدا في حماية بيضة هذا الدين.
Wato ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin ƙoƙari, shine walam ya alu juhudan, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin ƙoƙari fi himayati baydati hadhal wa din, wurin ba da kariya ga farfajiyan wannan addini. Ana kiran abu baida kaman wa kwai, domin yana da hatsari, da an buga za a fasa. To sai kuka ba shi kariya don kada wani ya zo ya fasa shi.
وتبعهم على ذلك التابعون الأخيار.
Tabi'ai suka biyo bayan sahabbai wurin ba addini kariya.
ثم تابعوهم إلى عصرنا هذا.
To saboda haka sun ma tabi'uhum, wato tabi'u tabi'in, har zuwa zamanin mu ɗinnan.
بل إلى أن تقوم الساعة.
Kuma za a ci gaba da ba addini kariya har kiyama ta tashi.
ومن هؤلاء الأعلام الذين بذلوا قصارى جهدهم
Daga cikin malaman nan wanda suka ba da ƙoƙarinsu gwargwadon iko
في الذب عن دينه
wato wurin ba da kariya ga addini da kuma ɗaukaka kalmar Allah
وإيلاء كلمته وتصفية عقول الناس
da tace ƙwaƙwalen mutane
من كثير مما لصق بها
Daga da yawa daga cikin abin da wato ainihin ya ɗamfaru ko lusika biya aka ɗamfara ma zuciyan
من خرافات المخرفين.
Ko mukharrifi na wato Wato ainihin daga ƙarerayin al-mukhrifi da ka faɗa, su ne masu kiranwa ƙarya, an gane ko?
مخرفين. وزيغ الزائغين.
Da karkatan karkatattu.
وبدع المبتدعين.
Da bid'an masu bid'a.
وغير ذلك من أنواع الضلال.
Da makamantan haka Na nau'uka daban-daban na bata.
الشيخين محمد أمان بن علي الجامي رحمه الله وربيع بن هادي عمير المدخلي رحمه الله.
Akwai malamai biyun nan. Ɗaya. Biyu. Wayannan malaman guda biyu suna daga cikin wanda Allah ya taimaka al'umman nan da su, ya taimaki al'umman nan da su, suka ba addini kariya.
فاجتهدا بما يستطيعان.
Sun yi ƙoƙari gwargwadon ikon su, wanda da hankali tare da mu kamata ya mu ɗunguma duka muna musu fatan alkhairi, amma sai ya zama wasu wai suna zagi.
لنصح هذه الأمة.
Don su yi nasiha ga al'umman nan.
وبذلا وقتهما.
Sun wato ainihin bayar da lokacinsu da rayuwarsu to
وأمرهما لإرشاد شباب المسلمين.
Wurin shiryar da matasan musulmai.
ولكن ابتليا.
Sai dai Allah ya jarrabe su.
ومن تلك الابتلاءات
To daga cikin wannan jarrabawan
التي ابتلي بها هذان الإمامان
wanda Allah ya jarrabi wa'innan manyan malamai da shi
مواجهة أهل البدع lahum.
wato Fuskantar 'yan bida'a gare su, yadda suka fuskance su.
وسعيهم الحثيث
Wato da ƙoƙarinsu mai gaggawa wurin sai an zubar da darajarsu.
في إسقاطهما وبأي وسيلة من الوسائل.
Kuma ta kowane hanya daga cikin hanyoyi.
والغاية عندهم
Su babban manufa a wurinsu
تبرر الوسيلة.
A to a wurinsu algaya manufa tubarrirul wasila, tana iya halatta maka hanyar da zaka bi.
Tubarrir.
Ma'anan wannan ka'ida ce mara kyau, cewa yanzu misali ni ina so in ba addini, misali yanzu ina so ne da'awa ne a gidan giya a daina shanwa. To sai in ga cewa to daga cikin hanyar da zan bi na yi da'awa a daina shan giya, ni ma in je in zama ɗan giyan farko, in narke cikin 'yan giyan ina sha. In suka zama abokaina muka shaƙu, sai in musu wa'azi.
Sai a ce yanzu me yasa zaka je ka sha giya? Sai ya ce saboda tsani ne, hanya ne da zai yi bayuwa zuwa ga hana shan giya. Sai a ce a'a, wannan manufan mai kyau ne, hana shan giya, amma hanyar da zaka bi wurin hana shan giyan ita mece ce? Haramun ce. To algaya la tubarrirul wasilata, dan manufanka mai kyau ne baya halatta maka tsanin ko hanyar da zaka bi. To su kuma maimakon su faɗi ka'idan inda take sai suka ɓata ta. Mu muka ce algaya la tubarrirul wasila, su kuma sai suka ce me? Algayatu tubarrirul wasila. Kun ga sun canza ta. Ai mun karanta wannan ka'idan da ku a daura da muka yi cikin littafin wa al bidaya al athariya fil qawaid al fiqhiyya a can masallacin ko? Na'am.
فهم قد استخدموا الكذب والإفك والبهت.
Kaga a nan sun yi amfani da alkadiba shine ƙarya, wal ifk kiran ƙarya, wal buhut duka dai kiran ƙarya. Ka gane, sun yadda dan kawai su rusa malaman nan guda biyu, to ko da ƙarya bari su haɗa.
والبتر والتزوير.
Wani lokaci albatru shine a yanke maganar mutum. An gane wannan ko? A yanke wa maganar mutum.
والتزوير.
An gane, da kuma ƙarya.
والسب.
Da kuma zagi.
والشتم.
Da zage-zage duka.
وغير ذلك وغير ذلك من خصال الشياطين.
aibantawa kenan ko? Da ire-iren wannan daga cikin wato ainihin abin da zaka kira ɗabi'u na shaidanu, saboda ba ɗabi'an mutanen wa kirki ba ne dan ina adawa da wane kawai shikenan sai na zo in tai masa wa, ina fata kun fahimta, in zo in ta mai ƙarya, in ta mai ƙarya. Kuma na ƙara maimaita muku, ina ƙara maimaitawa, babban abin da yasa 'yan Muslim Brothers ko ka ce 'yan al-Ikhwanul Muslimun da ake cewa 'yan Brothers a Najeriya da Misra da wasu wurare, wanda ga sunan a Qatar, ga sunan a Misra, ga sunan a Turkiya, ga sunan sun zo sun haɗe da wasu malamai masu da'awan sunna ko salafiyya, sun yi ƙulla aure tsakanin aƙida ta Ikhwan da aƙida ta wato ainihin ahlus sunna, ana kiransu 'yan sururiya, wanda tushen abin daga wato ainihin Muhammad Surur ne, Zainul Abidin, jagoran tafiyan su Muntada da sauransu. To wannan mutum, wa'innan mutane 'yan Ikhwan da masu tunani irin nasu sun kyamaci Sheikh Rabi'u, saboda Sheikh Rabi'u ya yi wallafe-wallafe, ya fallasa asirin manyan su kamar da Sheikh Uthaymeen ya faɗa, takallama fi rumuzihim ko ala rumuzihim, ya yi magana game da wasu manyan su. Wannan yasa dole suwa. In ka duba littafin Adwa'un Islamiyya ala Aqidati Sayyid Qutb, Adwa'un wa Islamiyya ala Aqidati wa fikrihi, wannan littafin na daga cikin abin da ya tsaya musu a makogaro. Kuma waye wallafa shi? Sheikh Rabi ibn Hadi Umair al-Madkhali. Akwai littafin sa Mata'inu Sayyid Qutb, Mata'inu Sayyid wa fi ashabi Rasulullah, soke soke da zage zage da Sayyid Qutb yawa sahabban manzon Allah. Waye rubuta wannan? Akwai Al-Haddul Fasil, Al-Hadduwa bain al-Haqqi wal Batil, shi ma yayi raddi ne ga Sayyid wa da shi. Akwai Al-Awasim. Al-Awasim kaga rigakafi kenan da kariya da garkuwa, mimma fi kutubi Sayyid Qutb min al-Qawasim. Waye wallafa littafin nan? Sheikh Rabi ibn Hadi Umair al-Madkhali. Ba kwa jin za su zage shi saboda wannan? Ba kwa jin za su ƙi shi saboda wannan? Dole ne. To haka shi ma Sheikh Muhammad Aman Alwa yana da muhadarat, yana da durus da aka yi recording, suna nan wasu abin nan suna nan a YouTube da sauransu, wanda za ga cike suke duka da raddi game da wa'insu bidiyoyi da afkar miyagu na Sayyid Qutb. Wannan yasa sai malaman nan guda biyu ya zamto galibi duk wanda daga baya bayan nan ya fahimci illan wa'innan mutanen guda, musamman Sayyid Qutb ɗin nan, to ta hanyar su ne ya fahimta, sai ido ya buɗe a kai. To su kuma yin Ikhwan a rushe musu jigo, to dole ko su yaƙi kowa a kansa ko? To a ci gaba.
ولا زال أهل البدع
Yan bid'a ba su gushe ba da mataimakansu
وأنصارهم وأهل الإفك وأعوانهم يحاولون ليلا ونهارا سرا وجهرا لإسقاطهما
da ma'abota ƙarya da mataimakansu suna ƙoƙari dare da rana a bayyane da a ɓoye su sai sun rushe malaman nan
حتى يسقط ما يحملانه للناس
don su rushe abin da suke ɗauke da shi zuwa ga mutane
من منهج نبوي
na manhajin annabi.
وترتفع راية البدع والضلال.
So suke sai sun ɗaga tutan biɗa da ɓata mana.
لكن الله حفظهما وثبتهما صمدا كالجبال الرواسي.
Allah dai ya tsara malaman nan. Allah ya tabbatar da malaman nan. Sun kafu yanda kasan duwatsu kafafu.
ولم تنثنهم ولم ولم تثنهما هذه الأساليب.
Wa'annan salon bai ainihin dankwafar da su ba.
عن سيرهما على طريق السلف.
daga tafiyar da suke yi akan tafarkin magabata.
وعن نشرهما لدين الله ورسوله.
Kuma yaɗa addinin Allah.
وعن تصفيتهما ما علق به من شوائب البدع.
Da kuma tace, an gane, tace su, kuna jin ko? A tace su daga abin da ya ratayu da su, alika kenan, abin da ya makale ya ratayu da su a jikinsu, min shawa'ibil bida'i, na wa'insu burbushin biɗa da munafinci, wal fujur da fajirci, wal isyan da saban Allah.
وعن فضح من تلبس بلباس السنة.
Kuma ba su gushe ba suna fallasa ko tona asirin wanda ya sa rigan sunna.
وهي منه براء.
Bayan kuma rigan sunna ba nashi ba ne, ta baranta daga gare shi.
وهذا من فضل الله عليهما.
Wannan na daga cikin falalan Allah da ya ma malaman nan guda, ba su da kara akan gaskiya.
ونعمه التي لا تحصى.
Kuma ni'ima ce babba. Ka san wannan karan shi ke cutar da wasu masu da'awa, sai su zamto munafaka munafaka jemagu. Ni ina so ne tafiya da wancan, ina so ne tafiya da wancan, ina so duk mu tafi tare. Kaga ikwaniyanci kenan, da maɓannaci da kowa, ina so mu zama duk muna tare. A'a, zai fito dai ka tafi da masu son gaskiya kawai.
ومن مقابل تلك الفئة التي تلمذ الشيخين.
allati Wato kishiyan wannan ƙungiyan kuma wanda suke zagin malaman nan biyu.
وتتهمهما.
Wanda suke zargin su.
وتخفض من شأنهما.
Suna kaskanta lamarin su, to kishiyansu akwai wani ɓangare kuma.
فئة ثناؤهم هو المعتبر.
Huwal mu'tabar. Su kuma yaban su suke yi. Wayannan suna zagi, wayannan fa Yabo suke yi.
suna yabo. وتزكيتهم هي المقبولة.
Su kuma tsarkake su shine abin karɓa a wurin su.
وقد عرف فضل هذين الرجلين.
Arafatu.
وقد عرف فضل هذين الرجلين كل عالم سنة
kullu Duk malamin sunna ya san darajar malaman nan biyu.
وطالب علم تهلى بالإنصاف.
Da ɗalibin ilimi ire-iren mu. In dai ya makan shi ado da kwalliya da adalci.
ونزع صوب التعصب.
In dai ya cire makan shi riga da tufafi na ta'assubanci.
من الهوى.
Ya tsiraitu daga son zuciya.
والفضل لا يعرفه إلا أهل الفضل وذويه.
Ai dama falala ba wanda ya san falala sai ma'abota falala wa da wu'u da ma'abotansa.
وذووه. فأثنى عليهما أئمة هذا العصر.
Malaman zamanin nan sun yabi Sheikh Muhammad Al-Aman Al-Jami da Sheikh Rabi'
وشهدوا لهما بشهادة حق وصدق.
wa sidqin. Sun musu shaida da shaida ta gaskiya.
وتحدثوا عن فضلهما وعلمهما وعلمهما وثباتهما على السنة وعلى منهج السلف الصالح.
Sun yi magana game da falalansu da iliminsu da wato tabbatansu an gane, akan sunna. Akan kuma manhaji na as-salafus salih.
إن شهادات أهل العلم تدل على اتفاق كلمتهم على المكانة الرفيعة.
Lalle shaidan malamai Wato yana nuni, ana jin karatu na? Lalle yana nuni shaidan malamai cewa sun ittifa kalmar su ta haɗu alal makanatin rafi'a, game da daraja maɗaukaki.
على التي كانت بينهم للشيخين.
Wanda wannan darajar na nan tsakankanin malamai na malaman nan biyu.
محمد أمان الجامي رحمه الله وربيع بن هادي المدخلي.
Shi Shek Rabi'u ma ka karanta littafin As-Sana'ul wa Badi'. Kun gane ai, yana nan za ku yi soke shi PDF, As-Sana'ul wa, kaga yanda aka tattaro maganganun wa malamai na Allah da yawa, wanda shi ma Shek Anam ya tattaro ya kwakwaso daga littafin. An fahimta ko? An tattaro bayanai da yawa da yawa na malaman musulunci wanda suke yabo ga malam. Sana'ul wa As-Sana'ul Badi', na'am.
بديع. وإليك بعض ما قيل فيهما.
Ka amsa sashen abin da aka faɗa.
المطلب الخامس.
Wurin nema na biyar.
ثناء أئمة العصر
Yabon malamai
على العلامة الشيخ محمد أمان الجامي
Bari mu fara da Malam Muhammad Al-Aman
رحمه الله. قال سماحة الشيخ الإمام عبد العزيز بن عبد الله بن باز
Ga magana Malam bin Baz.
من عبد العزيز بن باز إلى حضرة الأبناء الكرام.
Yace daga Malam bin Baz zuwa ga 'ya'yanmu.
أبناء صاحب الفضيلة الدكتور محمد أمان بن علي الجامي رحمه الله.
Yaran malamin nan.
رحمة واسعة.
Ku duba, yaran malam Dr. Muhammad Aman bin Ali Aljami, Allah ya ji kanshi rahama mai yalwa.
وأصلح ذريته.
Allah ta'ala ya inganta zuriyarsa baki ɗaya.
جميعا. آمين.
Yanzu wannan ya rubuta ne zuwa ga zuriyar mutumin, iyalansa. Ga sallama nan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh bin Baz ya musu sallama farko.
أما بعد.
Bayan haka.
فيسرني أن أفيدكم جميعا.
Ni yana faranta mun in fa'idantar da ku duka.
حسب رغبتكم.
Gwargwadon da kuka yi kwaɗayi.
أن الوالد رحمه الله.
Babanku.
رحمه الله.
معروف لدينا بالعلم والفضل.
Sananne ne a wurinmu, na da ilimi, na da falala.
وحسن العقيدة.
Yana da kyakkyawar aƙida.
والنشاط في الدعوة إلى الله.
Yana da nishaɗi wurin kira zuwa ga Allah.
والتحذير من البدع والخرافات.
Yana da nishaɗi wurin tsoratarwa game da biɗa da khurafat, kirfaɗi.
غفر الله له.
Allah ya ji kan babanku.
وأسكنه فسيح جناته.
Allah ya shigar da babanku aljanna.
وأصلح ذريته.
Allah ya gyara zuriyan babanku.
وجمعنا وإياكم وإياه في دار كرامته.
Allah ya haɗa mu da ku da shi duka a gidan karama, gidan aljanna.
إنه سميع قريب.
Allah mai ji ne wanda yake kusa da bayinsa. Kun ga anan iyalan suka nemi ya faɗi wani magana game da baban dan duniya ta ji, saboda ana jingina mai wasu abin da bai dace ba, ya ce baban ku iya abin da muka sani mutumin kirki ne. Na'am.
قال الشيخ العلامة محمد بن علي بن محمد ثاني رحمه الله، المدرس بالمسجد النبوي.
Wataƙila wani ya ce wane ne wannan? Ya ce malami ne a masallacin Annabi.
أعرف فضيلته من سنوات طويلة.
Ya ce na san darajar Malam Muhammad Aman shekaru masu yawa.
عندما كان يدرس في جامعة الإمام محمد بن سعود بالرياض.
Ya ce na san shi tun yana karantarwa a jami'ar al-Imam Muhammad bin Saud a nan ƙasar Riyadh na Makka.
وفضيلته عالم سلفي من الطراز الأول.
Ya ce kuma malamin nan malami ne babba salafi wanda yake kan tafarkin ahlus sunna, yana daga cikin ɗiban farko, samfurin at-tirazul awwal. An gane, wato ɗiban fari.
في التفاني في الدعوة الإسلامية.
In dai wurin narkewa ne wurin da'awa ta musulunci, bai da wani aiki sai da'awa.
وله نشاط في المحاضرات في المساجد.
Yana da nishaɗi shi dai a gayyace shi muhadara, muhadara dai, muhadara dai, fil masajid, a masallatai, ya je ya bada gudunmuwa.
من الندوات العلمية.
Akwai nadwatul ilmiya, nadawa na ilimi.
في الداخل والخارج.
A gida da waje duk yana amsa gayyata.
وله مؤلفات في العقيدة
Wa gairiha, yana da wallafe wallafe da ya a cikin aqida da wani aqida ma.
جزاه الله عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء.
Allah ya saka mai da shi da sauran musulmi mafi alkhairin sakamako.
وأجزل له الأجر في الآخرة.
Allah ya girmama ladansa a lahira.
إنه سميع مجيب.
Shi Allah mai ji ne, Allah mai amsa addu'a ne.
وقال الفضيل
Duk wannan ku karanta littafin Juhudu Sheikh Muhammad Aman fa. Shi ma ana soke shi, za ku yi sokewa Juhudu Sheikh Muhammad Aman.
وقال فضيلة الشيخ العلامة عمر بن محمد فلاته.
Eh, me ya faɗa shi wannan malamin?
المدرس بالمسجد النبوي رحمه الله.
Kun ga shi ma malami ne a masallacin Annabi.
وبالجملة.
A dunkule, abinda Bature ya ce wa a dunkule, in a nutshell ko?
فلقد كان رحمه الله
Malam ya kasance, Allah ya ji kansa, mai gaskiyan harshe.
صادق اللهجة. عظيم الانتماء لمذهب أهل السنة.
Yana da girman ko ƙarfin dangantuwa zuwa ga mazhaban Ahlus Sunna, baya ɓoye kansa.
قوي الإرادة.
Mai ƙarfin niyya ne.
داعيا إلى الله بقوله وعمله ولسانه.
Yana kira zuwa ga Allah da magana da aiki da harshe.
عف اللسان.
Mai kamamman harshe ne, bai da batsa.
قوي البيان.
Mai ƙarfin bayani. An gane wannan ko?
سريع
Mai ƙarfin wane?
بيان.
Mai ƙarfin bayani, wato bayanansa zaka dinga jin suna da ƙarfi.
سريع الغضب.
Ana jin wannan ko? Allah ya ji kamalan. Yace mai gaba?
سريع الغضب عند انتهاك حرمات الله.
Kun ji ko? Yana da kuma saurin fushi in an keta alfarmar Allah. Bai iya haƙuri ba, wai yana ji ana ketawa.
تتحدث
A in ana keta alfarmar Allah subhanahu wata'ala, Muhammad Aman Aljami zai yi fushi. Kuma ba shi bane farau. Na ɗauka manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in aka keta alfarmar Allah an ce baya ramuwan gayya sai in an ketawa.
حرمة الله.
Yauwa, sai in an keta alfarmar Allah. Haka ne ko ba haka ba?
نعم.
Kenan da an keta alfarmar Allah to zaka samu cewa manzon Allah nan take zai yi fushi sosai fa, zai yi fushi. An fahimci wannan ko? Yawa, kowa zai gane cewa lalle bai ji daɗi ba. Da fata mun fahimta. Yana da fushi kuma kamar yadda ya ce qawiyul bayan, yana da ƙarfin bayani.
تتحدث عنه مجالسه في المسجد النبوي.
An gane wannan ko? Wato tatahaddasu anhu majalisuhu, in ka kalli majalisansa suna ba da labari game da shi.
المسجد النبوي.
An gane wannan, majalisan da ya yi wato ainihin a masallacin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
التي أداها.
Wanda ya bayar da wannan karatun.
وقام بها.
Kuma ya tsayu wannan karatun.
وتأليفه التي نشرها.
Kuma in ka duba wallafe wallafansa ma da ya yada shaida ne.
ورحلاته التي قام بها.
Da kuma tafiye-tafiyen da ya yi. Ina fata kun fahimta. Yawwa, to haka zaka dinga jin maganganunsa. Sheikh Rabi'u ya fi shahara galibi sama da Sheikh Muhammad Al-Aman ko a wurin wasu ɗalibai.
To yanda ya faɗan nan, ya ce mutum ne a daidai can inda yake cewa walis a ina wurin ma inda ya ce da'iyan ilallahi bi qawlihi wa amalihi wa Sai ya ce aful lisan, harshen shi na da kamewa.
لسانه.
Sai ya ce qawiyul bayan, bayanin sa na da wa, yana da ƙarfin yana bayani. An gane ko? Akwai wani maganan sa, ina jin ko daga baya za mu dan sanya shi a cikin group. An fahimta? Wanda a ciki Sheikh Aman yana bayanin mafi girman fitinan da yake jin tsoronta ga matasa. An gane? Maganan da ya ce ƙawiyul bayan, bayanin sanadawa. Yana daga cikin malaman da zan aje mana sample ne yanzu. An fahimta? Subhanallah. Zan aje mana me? Sample wanda muna da dama kuma daga nan mu ci gaba da faɗaɗa bincike a kan shi da kuma bankaɗo muhadarorinsa muna saurare. Wataƙila ko da bayan an tashi zai mu aje samfuri, an fahimta, da link wanda zai ɗan kai ka zuwa ga waɗansu muhadara ɗinsa, ka ji irin bayanansa don ka gane abin da ake faɗi game da shi haka ne ko ba haka. Mu je kawai.
قال فضيلة العلامة المحدث عبد المحسن العباد
Albadr kenan.
المدرس بالمسجد النبوي حفظه الله.
Shi ma wannan da yana karantarwa a masallacin Annabi.
عرفت الشيخ محمد أمان بن علي الجامي رحمه الله طالبا في معهد الرياض العلمي
Yace na san Malam Muhammad Aman Aljami ba tun yana ɗalibi a ma'ahad kwaleji na Riyadul Ilmi
ثم مدرسا بالجامعة الإسلامية
har zuwa lokacin da ya zamto malami a jami'ar Islamiyya bil Madinatul Munawwara.
في المرحلة الثانوية.
A abin nan a marhala ta sanawiyya.
ثم في المرحلة الجامعية.
Har kuma zuwa marhala ta jami'a, mataki na sama.
عرفته حسن العقيدة.
Iya san da ne masa, mutum ne mai kyakkyawar aƙida.
سليم الاتجاه.
Mai kyakkyawar mafuskanta.
وله عناية في بيان العقيدة على مذهب السلف.
Yana da bada kulawa shi ko da yaushe dai ya bayanin aƙida akan mazhaba na salaf.
والتحذير من البدع.
Da tsoratarwa daga biɗa.
وذلك في دروسه ومحاضراته وكتاباته.
Wannan yana nan da yawa cikin darussansa da muhadarorinsa, lectures, da rubuce-rubucensa.
غفر الله له ورحمه.
Wa ajzala.
وأجزل له المثوبة.
Amin malam, amin malam.
قال فضيلة العلامة الفقيه صالح بن فوزان حفظه الله.
Me yace?
الشيخ محمد أمان كما عرفته.
Malam Fauzan yace Sheikh Muhammad Aman kamar yadda na sansa.
إن المتعلمين
Lalle masu koyon ilimi
وحملة الشهادات العليا
da wanda suke ɗauke da manya-manyan certificate
المتنوعة
kathirun, kuma Shahadan kala-kala suna nan da yawa.
Kathirun. ولكن قليل منهم من يستفيد من علمه.
Kun ji abin da ya faɗa. Ya ce amma kaɗan ne suke fa'idantuwa da ilimin Malam Muhammad Aman Aljami bayan kuma Allah ya bashi karatu.
ويستفاد منه.
Kaɗan ne suke fa'idantuwa da shi.
والشيخ محمد أمان الجامي
Ya ce fa Sheikh Muhammad Aman Aljami fa
ومن تلك القلة النادرة
yana daga cikin mutane kaɗan annadira wanda ba kasafai ake samun su ba a duniya.
من العلماء الذين سخروا علمهم وجهدهم في نفع المسلمين وتوجيههم بالدعوة إلى الله على بصيرة.
Daga cikin malamai wanda suka hore iliminsu da ƙoƙarinsu wurin amfanin musulmai da fuskantar da musulmai zuwa ga da'awa zuwa ga Allah ala basira. Kaji ya ce yana da'awa ala basira.
نعم، من خلال تدريسه في الجامعة الإسلامية
Musamman kankanin lokacin da ya karantar a jami'atul Islamiyya Da Masjidin Nabawi.
وفي المسجد النبوي.
Kun gane? Kuma kar ku manta a can baya ma ya karantar a jami'ar Muhammad wa abin nan Sa'ud, al-Imam Sa'ud.
قال فضيلة الأستاذ الدكتور محمد بن عبد الرحمن الخميس المدرس بجامعة محمد بن سعود الإسلامية بالرياض.
To me ya faɗa? Shi ma malami ne a wannan jami'a.
فإن فضيلة الشيخ محمد أمان بن علي الجامي رحمه الله كان فيما علمت من أشد المدافعين عن عقيدة السلف الصالح
Lalle Malam Muhammad Aman iya abin da na sani yana daga cikin wanda suka fi kowa tsananta ba da kariya ga aƙida ta as-salafus salih mai kira zuwa gare ta
الداعية إليها الذابين عنها في الكتب
wanda yana ba ta kariya a littattafansa da muhadarorinsa Da nadawat, kun gane, tarurrukan ƙara ma juna ilimi.
والمحاضرات والندوات.
وكان شديدا في الإنكار على من خالف عقيدة السلف الصالح.
Yana da tsanani wurin inkari ga duk wanda ya saba wa aqidan magabata, ba sauƙi.
وكان قد نذر حياته لهذه العقيدة.
Shi gaba ɗaya yayi bakancan rayuwarsa ne ga wannan aqidan kawai.
تعلما وتعليما.
Ya koye ta, ya koyar da ita.
تدريسا ودعوة.
Ya koyar da ita, ya yi da'awa gare ta.
وكان يدرك أهمية هذه العقيدة
Ya fahimci muhimmancin aqidan nan da kyau.
في حياة الإنسان وصلاحها.
Eh, a rayuwar mutum da kuma gyaruwar rayuwar mutum din. Yana gani bayan da za a mutum ya rayuwar shi ta inganta in babu aqida.
كما كان كما كان يدرك خطورة البدع المخالفة لهذه العقيدة
Kamar yadda ya fahimci hadarin bid'a da ya sa ma wannan aqida din
على حياة الفرد والمجتمع.
akan rayuwar alfard da kuma almujtama.
ورحمه الله رحمة واسعة.
Allah ya ji kansa.
وهذه بعض ما تيسر جمعه من شهادات أهل العلم من العلماء.
Wannan sashen abin da tattara shi ya sawwaka kenan na shaidan wa'insu sashen malamai da ɗaliban ilimi
وطلبة العلم التي تدل على اتفاق كلمتهم
wanda yake nuni akan ittifaqin kalmar su
على مكانة الرفيعة
akan daraja madaukakin daraja
التي حظي بها الشيخ
wanda Malam Muhammad Aman Aljami ya rabauta da shi a tsakankanin su.
بينهم. وكفى بشهادة أهل العلم شهادة.
Ya ishi wannan shaida na malamai ya zamto shaida.
ويتبين لكل عاقل منزلة هذا الشيخ الجليل.
Kuma ya bayyana ga dukkan mai hankali matsayin wannan shehi babba.
ويتبين كذب وضلال من يطعن فيه.
Wa yatabayyanu kadhibu wa dalalu, sai wato bata da ƙarya ya bayyana nawa?
من يطعن فيه.
Wanda yake suka. Ana jin wannan anan kun ga mudaf ne. Kadibu wa dalalu man, kadibu wa dalalu man, sai a cire tanwinin saboda idafa. Kun tuna? Saboda haka sai ya zama to zai bayyana ƙarya da batan wanda yake suka a cikin su.
ويلمز ويغمز.
Yana zunɗe yana nune. Yana zunɗe yana nune, wato munafiki dai kawai wanda yake mai nune mai zunɗe ba.
المطلب السادس.
Kulli kulli humazatin Ai kalmar ne gata yana kaga yalmiji, yana zunɗe yana nune yana yafice yana aibanta su yana suka.
لماذا؟
Almatlabu sadis.
ثناء أئمة العصر على العلامة الشيخ ربيع بن هادي عمير المدخلي.
Nan yaban malamai ne ga Shaka Rabi'u, can ba mun yi Muhammad Aman ba.
قال الإمام العلامة عبيد الله الرحمن المبارك فوري رحمه الله: إن أخانا في الله
Dan uwan nan namu dan Allah
العالم النبيل
malami wanda yake mai tashi mai daraja
الفاضل الجليل الشيخ ربيع بن هادي عمير المدخلي من أهل قرية الجرادي جرادية من ضواحي صامطة
min yana daga cikin mutanen ƙaryatul Jaradiya daga garuruwa na gefen Samita
بجنوب المملكة العربية السعودية.
An yi shi ne a can arewaci, a kudanci, sorry, na masarautar Saudiya.
المدرس في كلية الحديث
Wanda ya koyar a kulliya ta ilimin hadisi, tsangayen hadisi
بالجامعة الإسلامية في المدينة المنورة.
a Jami'atul Islamiyya ta Madina.
قد طلب مني الإجازة برواية الحديث عني، قد طلب مني الإجازة برواية الحديث عني.
Ya nemi ijaza na ruwayan hadisi daga wurina.
وقد وجدته ذا علم غزير.
Kuna ji na kenan, yanzu shi ya ba malam ijaza a ilimin hadisi, yace na same shi ma abocin ilimi mai yawa.
وفضل كبير.
Ka gan kace gazir mai yawa, wa fadlin kabir, falala babba kenan.
صاحب فكر سليم.
Yana tunani mai kyau.
وطبع مستقيم.
Ɗabi'ansa ɗabi'a ce mustaqima. Ina masu cewa bai da ɗabi'a mai kyau? Malam yace wa ɗabi'in mustaqim.
على طريقة السلف الصالح.
Akan tafarkin magabata na ƙwarai.
اعتقادا وعملا.
Wa amalan. Ta ɓangaren aƙida bai da matsala, ta ɓangaren aiki bai da matsala.
متبعا للكتاب والسنة.
Yana ƙoƙarin bin kitab da sunna.
ناصرا لهما.
Yana mai taimakon kitab da sunna.
ذابا عنهما.
Yana ba da kariya ga kitab da sunna.
متشددا على أهل البدع والهوى.
Mai tsanani ne ga 'yan bid'a, ba ahlus sunna ba.
ردا على المقلدين.
Kaga sahabbai ma haka suke, ashidda'u Amma kuma ruhama'u Muje.
على الكفار. بينهم. ردا على المقلدين.
Mu ma haka muke. Kawai mu zamto tsakaninmu da masu ɓanna akwai tsanani, amma tsakaninmu da wanda suke mutanen kirki akwai tausayawa. Ko masu ɓanna kuma dama wannan ba wanda yake ka je kai sulhu da mai ɓanna, ku yi ta yi tare.
ردا على المقلدين.
Wato yana mai raddi akan masu makauniyan biyayya.
الذين جل مساعيهم بقراءة الحديث وإقرائه تسوية الحديث على مذهب إمامهم.
Wanda su mafi girman ɗawainiyansu in kaga suna karatun hadisi ko suna karantarwa, to taswiyatul hadis, so ake a daidaita hadisin ya dace ala mazhabi imami akan mazhabin malam. Kenan duk yanda kaga suna karatun hadisi su, in ji malam ya ce yana adawa da muqallidai, muqallidai wanda su kullun kaga suna karatun hadisi, to in an gama karanta shi sai Allah ƙwaya shi ya dace da mazhaba.
فبارك الله في علومه.
Allah ya albarka ga ilimin malam.
ومتع المسلمين بطول بقائه.
Allah ya jiyar da musulmai daɗi ta hanyar tsawaita rayuwarsa, kuma Allah ya karɓa addu'an nan. Ko ba gaskiya ba, Sheikh Rabi'u ya daɗe a rayuwa, ya yi tsawon rayuwa kafin ya rasu. Duka duka ba shekara ta wuce ba ne Allah ya masa rasuwa.
نعم. قال الإمام العلامة سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله.
Malam bin Baz ya faɗa.
وقد سئل رحمه الله عن الشيخ ربيع بن هادي.
Tambaya aka mai game da Sheikh Rabi'
والشيخ محمد أمان.
Da Sheikh Muhammad Al-Amanul Jami.
فقال: بخصوص صاحبي الفضيلة
Sai ya ce: musamman wa'innan mutanen biyu masu daraja,
الشيخ محمد أمان الجامي والشيخ ربيع بن هادي المدخلي، كلاهما من أهل السنة.
Dukkan su ahlus sunna ne.
ومعروفان لدي بالعلم والفضل.
Ni dai na san su da ilimi da falala.
والعقيدة الصالحة.
Da aqida saliha. Bin Baz ya yabe shi, sai wani ya zo ya ce mutumin banza ne, ka yadda?
وقد توفي الدكتور محمد أمان في ليلة الخميس.
Ya ce Malam Muhammad Aman ya rasu daren Alhamis.
الموافقة 27 من هذا العام.
wanda ya dace da nawa? 27 ga watan Sha'aban A wannan shekara. Kaga a shekarar ma da ya rasu malam ke wannan magana. To wani sai ya ce maka ai daga baya suka canza. Wai daga baya suka canza, da suka canza ne sai su fatawan su malam bin Baz ma ya canza. Ka ji munafiki makaryaci. Ya za ka yi wannan magana bayan a randa a shekaran da ya rasu ma bayan mutuwansa malam bin Baz ya masa yabo? In banda munafinci da ƙarya, ya za kuma ka ce wai yaban a farko ne amma daga baya sun lalace sai su ma suka canza? Yaushe to aka canza? Yanzu fa nan fa ya rasu ne malam yake yabansa, ya fara su, to kuma ka ce ya canza. Wai da ya canza sai malam ya canza. To da bayan ya mutu ne a kabari sai ya canza, sai malam bin Baz shi ma ya ƙara canzawa. Haba dan Allah, a dinga magana da hankali da doka. Ke sa a baya aka ce muku kiyayya ga mutanen nan ya sa har ana jingina ƙarya dan a rushe su. Mu je.
وأوصي بالاستفادة من كتبهما.
Ina wasiya a fa'idantu daga takaddunsu.
نسأل الله أن يوفق الجميع لما يرضيه.
Allah ya datar da kowa da kowa da abin da zai kawo yardan Allah din.
وأن وأن يغفر للفقيد الشيخ محمد أمان.
Allah ya gafarta mu wanda muka rasa, Sheikh Muhammad Aman Aljami.
وأن يوفق جميع المسلمين لما في رضاه.
Allah ya datar da dukkan musulmai ga abin da cikin shi akwai neman yardansa.
وصلاح أمر عباده.
Da kuma gyara al'amarin bayi.
إنه هو السميع قريب، هو السميع.
Innahu
هو السميع القريب.
Okay, zai zama shi ma alqarib akwai alifin da lamun, ba matsala.
نعم.
Innahu huwa samiul qarib.
نعم.
Ne alifin da lamun ba.
نعم. وقال أيضا في موطن آخر.
Ya faɗa a wani wurin.
آخر الشيخ ربيع.
Nan ma wa qala aidan fi mawdinin akhar kenan. Zai za a yi same shi akhar din, ba matsala ba ne ba.
الشيخ ربيع من خيرة أهل السنة والجماعة.
Sheikh Rabi'u na daga cikin wato ainihin fiyayyu daga cikin ahlus sunna.
ومعروف أنه من أهل السنة.
Kuma abu ne sananne ahlus sunna ne.
ومعروف كتاباته ومقالاته.
Wallafe wallafansa duka suna nan sanannu ne. Na'am.
قال الإمام العلامة المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله.
Kun ji dai bin Baz ya gama nashi, to ga Albani ma ya shigo fagen.
وأريد أن أقول: إن الذي رأيته في كتابات الشيخ الدكتور ربيع أنها مفيدة.
Ina so in ce muku: Ni dai iya abin da na karanta a wallafe wallafen Sheikh Ad-Doktor Rabi' masu fa'ida ne.
ولا أذكر أني رأيت له خطأ.
Ba na iya tuna inda na taɓa ganin wani kuskure a rubutunsa gaba ɗaya.
وخروجا عن المنهج.
Ban taɓa ganin inda ya fita daga manhajin ahlus sunna ba, in ji masu abin.
الذي نحن نتلقى الذي نحن نلتقي معه.
Naltaqiya. Ban taɓa ganin saɓani ba cikin inda muka haɗu da shi, duk aƙidan mu ɗaya, komai ɗaya.
ويلتقي معنا فيه.
Kuma shi ma ya haɗu da mu a cikin komai.
وقال أيضا:
Har zaka zage Sheikh Rabi'u sai ka zage wa yanzu Albani, tunda ya ce duka mun haɗu a komai. Ehe.
وقال أيضا: كل ما رددته على سيد قطب حق.
Ya ƙara cewa: Radatta.
كل ما رددته على سيد قطب حق.
وصواب.
Kun ji wannan da ya ce duk raddin da kai ma Sayyid wa Qutb, duk raddin da kai ma Sayyid Qutb, Malam Rabi'u, gaskiya ne kuma daidai ne. Saboda haka in kana zagin Sheikh Rabi'u dan yayi raddi ga Sayyid Qutb, ga Albani ma ya karfafi raddin.
ويتبين لكل قارئ مسلم.
Wa minhu.
ومنه يتبين لكل قارئ مسلم.
Daga nan ne zai bayyana ga dukkan mai karatu musulmi.
على شيء من الثقافة الإسلامية.
Wa minhu yatabayyanu li kulli qari'in muslimin ala shay'in min thaqafa, wanda yake kan wani abu na wayewa na musulunci.
أن السيد قطب لم يكن على معرفة بالإسلام بأصوله وفروعه.
Ashe shi Sayyid Qutb bai san wani musulunci ba sosai. To kun gani ko wannan magana malam waye?
Albani.
Yace bai san usul na musulunci ba, tauhidi, bai san furu fiqh ma bai gama ganewa ba. Kam wannan maganan da ma Rabi'u yayi ta da ya sha zagi. Amma kaga Albani da yake suna tsoron mai jama'a.
فجزاك الله
Suna da wannan, ko a Najeriya haka suke. Duk wanda suna lura da jama'a, su suna tafiya tare da ina jama'a suka karkata. Wani dakta da ya shahara sosai, in zai yi magana akan malaman su za su iya shiru kamar ba su ma san yayi ba, saboda suna tsoron mai jama'a, kuma suna ganin ai suna tare da shi suna wani fa'idantuwa ko karuwa a duniyanci. Amma idan wani wanda bai kai shi ba ne yayi, to za su hau shi su kace kace da shi. Kun gane magana? So su a cikin tafiyan yan Ikhwan da yan Sururiya akwai kara, akwai kara. Ma'anan kara, ko da gaskiya za ta wulaƙanta, in dai namu ne a shiru. Kaga wannan dai ka'idar nasu, a taimaki juna inda aka yi tufaki. Amma idan ɗan wajen su ne ya zo da abu ɗan waje, to za su mai rubdugu. Haka suke. Kun fahimta? Yanzu an ta magana game da rikicin Iran da Amerika da sauransu, malaman Ahlus Sunna salafiyuna sun tattaunawa. Kaji yanda aka yi ta wasu yara 'yan Kano suka yi ta musu rashin kunya da sauransu ko? Yanzu wani mutum waye Triumph ya zo ya yi makamancin duk maganan da malaman Ahlus Sunna salafiyuna suka yi. Kaga wani su ya mai raddi? To ai dan Kano ne, abokinsu ne, ana tafiya tare, shi ba za su mai raddi ba tun da ɗan gida ne. Amma kaga duk abin da ya faɗa, ba abin da ba su yi raddi ga irin shi ba a baya. Sun ci mutuncin wasu malamai har da cewa za su shafa kansu, za su yi musu kaza, ko suka kira su jahilai. Amma yanzu tun da shi wannan sun san shi, ya san su, ana tare, to ko da ya saba da su akai, shi ba za a zage shi ba, shi ba wawa ba ne, shi ba jahili ba ne, shi ba za a shafi kansa ba, shi aboki ne har gobe. Amma kai tunda baka cikin ƙungiyarsu, baka cikin clique ɗinsu, kai ne za a wulaƙanta, kai ne za a kira jahili. Ba san ko fahimta ba. Haka malaman da suke dan ganin darajar su, suke ganin su da gashi, su ma akwai cikin su wanda suka yi makamanciyar magana. An fahimta? Amma ai ba su zo sun ci mutuncin su ba, sun kira su jahilai. Su haka tafiyan su take kawai. In kana tare da mu, ko me ka zo da shi, amma baka tare da mu, yanzu nan za mu hauka. To wannan tafiyar Allah ce. Mu je, shek.
فجزاك الله خيرا أيها الأخ الربيع.
Allah ya saka maka da alkhairi ya kai dan uwan mu Sheikh Rabi'u.
على قيامك بواجب البيان.
Na yanda ka tsaya da wajibin bayani.
والكشف عن جهله.
Da yanda ka yaye wa mutane jahilcin Sayyid Qutb.
وانحرافه عن الإسلام.
Da karkacewan shi daga musulunci. Ai da zana muku bayanin littafin alwa al-awasim mimma fi kutubi Sayyid Qutb mana min alwa min al-qawasim, ko ba nan yi faɗe shi ba, da zana gaya mana kutub ɗinsa.
قال الإمام العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين
To ga maganan kuma Uthaymin bayan Albani shi ma ko.
إننا بحمد الله
Mu ɗin nan mun gode ma Allah.
أن يسر لأخينا الدكتور ربيع بن هادي المدخلي.
Allah ya sauwaƙe wa ɗan uwanmu, kaga ya ce ɗan uwansu, Ad-Doktor Rabi bin Hadi Al-Madkhali.
أن يزور هذه المنطقة.
Ya kawo ziyara ga wannan birni namu.
حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور.
Har ma wanda wani abu da zai boyu gare sa yanzu ya bayyana gare shi.
أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية.
Wannan ɗan uwan namu, da mu da shi Allah ya datar da mu duka, yana kan wani ɓangare na salafiya shi ma.
طريق السلف.
Tafarkin magabata. Wato da yana can gefen gari, wasu sai su ɗauka mu daban shi daban. Ya ce mun gode wa Allah da ya sa ya shigo cikin gari, yanzu gashi nan yana da'awa kuma kowa ya gane tafarkin mu ɗaya ne. Walaysa ta'ani bis salafiyya.
وليست أعني بالسلفية أنها حزب قائم.
يضاد لغيره من المسلمين.
Ni ban ce muku salafiya wata ƙungiya bace tsayayya wanda take, an gane, kishiyantar sauran musulmai. Muna nufin tafarki ne, ba ƙungiya ba.
ولكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف
Ina nufi cewa yana kan tafarkin magabata a manhajinsa.
في منهجه ولا سيما في تحقيق التوحيد.
Musamman wurin tabbatar da tauhidi, kuma dama nan aka fi so ka dace.
ومنابذة من يضاده.
Da watsi da duk wanda yake kishiyantar tauhidi, nan kuma Allah ya wa Malam Rabi'u baiwa.
ونحن نعلم جميعا أن التوحيد هو أصل البعثة التي بعث الله بها رسوله رسله.
Mu mun sani mu duka tauhidi shine asalin aiken da Allah ya wa manzanni.
زيارة أخينا الشيخ ربيع بن هادي هذه المنطقة
Ziyaran da Malam Sheikh Rabi'u ya kawo wannan gari, musamman wannan ziyara da ya kawo garinmu na Uneza, ka san Usaimin dan Uneza ne.
وبالأخص إلى بلدنا أنيزة، لا شك أنه سيكون له أثر.
Tabbas yana da tasiri.
ويتبين لكثير من الناس ما كان خافيا
Kuma zai bayyana ga mutane da yawa abinda da ya boyu.
بواسطة التهويل والترويج وإطلاق العنان للسان.
Wa itlaqil wa Yace abin da ya bayyana, me yake cewa, abin da ya yadu a cikin mutane wanda da ya boyu, bi wasitati tahawil, an gane ko, ta hanyar wani lokaci tsoratarwa, wa tarwiji, da ƙoƙarin tallata abin da ba shi ba ne mai kyau, da kuma itla'i ananin lisan, sakin wato ragwama nawa?
Harshe.
Harshe, a ta faɗin abin da aka dama.
وما أكثر الذين يندمون على ما قالوا في العلماء.
Na yanzu a yau da ya zo ya muhadaran nan, za ku yi mamakin yawan waɗanda suka yi nadama kan abin da suka faɗa a baya game da malamai.
إذا تبين لهم أنهم على صواب.
Idan ya bayyana gare su ashe malaman da suke zagi akan daidai suke, Sheikh Rabi'u yayi bayanin gaskiya. Wannan fa za ka ga wa'azi ne malam wannan Sheikh Rabi'u yayi, Usaimin ya mai ta'aliki.
سؤال.
Yana nan a YouTube.
سؤال.
Muhadara ne da ta'aliki. Har a jami'ar musulunci Sheikh Rabi'u yayi muhadara, malam Usaimin ya ta'aliki. An gane wannan ko? Sai su'alun, tambaya.
ما هي نصيحتكم لمن يمنع أشرطة الشيخ ربيع بن هادي؟
Wato mai wani nasiha za ku yi ga wanda yake hana ashirida, shine sauraron kasakasai, an gane wannan ko, na Sheikh Rabi bin Hadi Umar Al-Madkhali?
بدعوى أنها تثير الفتنة.
Wai kasakasan shi na motso fitina.
وفيها مدح لولاة ولاة الأمور.
Duk wannan shari'a Ikhwan ne da yan sururiya, kuma a ciki akwai yaban wayansu shugabanni A Saudiya.
في المملكة.
Wai a cikin kasakasan shi wai yana yaban wasu shugabannin Saudiya. To yaban shugaba in ya aikata abin alkhairi matsala ne? Sau nawa muka yabi Sardauna? In ana yaban Sardauna, wani na jin cewa kana bambalanci, saboda an tabbatar yayi abin wa alkhairi.
وأن مدحه للحكام نفاق.
Wai kuma yaban da yake wa shugabannin na ai munafinci ne.
فأجاب رحمه الله: رأينا أن هذا غلط وخطأ عظيم.
Sai malam ya ce: Kai, muna ganin wannan kuskure ne babba. Kalmar galat, tuntuban harshe.
والشيخ ربيع
Kadawun kuskure azim wa shek.
والشيخ ربيع من علماء السنة.
Sheikh Rabi'u malamin sunna ne.
ومن أهل الخير.
Yana daga cikin ma'abota alkhairi.
وعقيدته سليمة.
Aqidan salahiyan talau.
ومنهجه قويم.
Manhajinsa mai kakke ne kyam.
لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز
Ga abin da na taimaka muku tuntuni, maganar Usaimin da ya ce ya yi magana ne ya taɓo manyan 'yan Ikwan, sai su kuma suka kama zaginsa. To ga maganan yau, ga ta ku ja mata layi, ga abin da ya ja ma Sheikh Rabi'u zagi, lakin ce ka ji.
لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب.
min al-mutaakhirina je. Shikenan, karatun an yi shi an kare. Yace lakin, sai dai, lamma kana, lokacin da Sheikh Rabi'u ya kasance, inji Uthaymin, ya takallamu, yana yawan magana, ala ba'dir rumuzi, ga wa'insu jigogi ubannin daba, inda ba'adin nasi, a wurin wasu, an fahimta ko, ‘'yan ƙungiyoyin bata, minal muta'akkirin, daga baya-bayan nan, wasamuhu, shine suke ta siffanta shi, bi hadhihi al-uyub, da wa'innan aibobin. Ba abin da ya ja mai zagi irin taɓa manyan su. Mu kuma mun ji daɗi da taɓa manyan su, in ji malam, saboda ya fallasa su. Ya ce yau ɗin nan ma za a gane gaskiya a garin Unaiza, don wayanda ake ɗaukar su malamai za a gane ba malamai ba ne, wanda kuma ake wulakantawa za a gane ashe su ne malaman. Yace dan me abin ya zo zai yi bayani a Unaiza. Usaimin ya wannan bayanin. Me kace ne shi?
وسئل أيضا:
An ƙara mai tambaya.
يقال إن منهج الشيخ ربيع يخالف منهج أهل السنة والجماعة.
Ana cewa wai sai a ce yuqalu inna, saboda bayan inna ko bayan qala wa mashtuka min qala. Yuqalu, ana cewa inna manhaj shaykh, wato lalle manhajin Sheikh Rabi, yukhalifu manhaj ahli sunna wal jama'a, wai ya saba wa manhaji na ahli sunna.
فأجاب.
Sai ya bada amsa.
ما أعلم أنه مخالف.
Ni dai ban san ya saba ba.
والشيخ ربيع أثنى عليه أهل العلم المعاصرين.
Sheikh Rabi'u malamin zamani ne, kuma malaman zamanin nan sun yabo a kansa.
أنا ما أعرف عنه إلا خيرا.
Ni iya abin da na sani game da Sheikh Rabi'u sai alheri, in ji Uthaymin.
وقال العلامة الشيخ صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله.
Malam Fauzan ma ga abin da ya ce, hafizahullah, Allah ya ƙara tsare shi.
ولما كان أمر هذه الجماعات المخالفة
Lokacin da ya zama al'amarin wa'annan ƙungiyoyi da suka saba kuma sun bambanta
والمختلفة يشكل خطرا على الإسلام.
Yana suranta mana wani babban haɗari da ke tunkarin Islama.
قد يصد عنه من أراد الدخول فيه.
Domin zai iya ma kange mai son ya shiga musulunci in ya ga aikin ta'addancin da wa'ancan ƙungiyoyi suke yi. Yanzu da Allah, in so kake ka shiga musulunci sai ka ga 'yan Boko Haram, za ka shigo? Irin aikace aikacen da suke, a ce yanzu kana musulunta ba laifin su, sai mu dora maka bomb, sai ka je ka fasa shi a cocin a wannan kaza kaza na unguwa kaza. Ka ce ina shigowa sai bom, a ce kana shigowa sai bom, saboda kaga ku ire-iren kuma sabbin shigowa ba a cika yadda da ku ba. Ke yasa gara tunda dai ka ce ka zo, to kai shahada kawai ka tafi. Amma a ci gaba tafiya da kai ka zo ka munafince mu, akwai hatsari. Yasa galibi ai farkon shigowa shi ake kashewa, saboda ba a da tabbacin zaka tabbata ma. To tunda dai ka ce ka shigo, ka yadda zaka iya, to kawai zo ka shahada. To zaka shiga malam? Na zaka yadda ka shiga? Ita tasarrufin wayannan ƙungiyoyin zai ma kange mutane daga bin musulunci ne, ya bata, ya tarnishing image na Islam. A dinga cewa haka musuluncin yake, kona mutane a kasuwa, ya sa musu bom a kasuwa, har ma kuna kashe ƴan uwanku ma a masallaci. To me amfanin sun shiga musuluncin bayan kun je kuna kashe su? Ai abin da annabi ya guda wurin yakan munafikai kenan, li Allah yuqal inna Muhammadan Yaqtulu ashaba, kar a ce annabi Muhammad na kashe sahabbai.
يقتل أصحابه.
To kuma gashi mu ma mun musulunta amma ba mu tsira ba, sai su zo sa mana bom a masallaci. To me suke so? Wani addini suke so mu? Kirista? A wai irin nasu. Duk wanda ba irin nasu yake yi ba to kafiri ne. Takfirul mujtama. Duk garin nan waye musulmi? Yace daga ni sai matana. Wallahi tallahi, Sheikh Suleiman Ruhaili ke bada labarin wani ya aka ce garin nan waye ahlus sunna, ya ce daga ni sai matana. Duk ba wani ahlus sunna kaf, kowa dan bid'a ne, ya bid'a da kowa manya. Mu je shehu.
كان لابد من بيانه.
Yace ba makawa ai bayani.
وبيان أنه ليس من الإسلام في شيء.
Kuma ai bayanin cewa abubuwan da suke aikata ba musulunci ba ne su Sayyid Qutb.
لما كان بيان ذلك واجبا.
Lokacin da ya zama yin bayanin hakan dole ne.
وكشفه لازما.
Kuma yayi hakan dole ne.
قام جماعة من العلماء من ذوي الغيرة
To sai wa'insu malamai ma abota kishi da ƙoƙarin tahqiqin komai a kalelece shi, sai suka tsayu
والتحقيق للتنبيه على أخطاء تلك الجماعات
bari su nabbahar da faɗakarwa game da kurakuran wa'innan ƙungiyoyi
وبيان مخالفاتها
da bayanin mukhalafatiha, wato ainihin sabawansu
في الدعوة لمنهج الأنبياء.
Yanda suka saba wa manhajin annabawa.
لعلها ترجع إلى صوابها.
Wataƙila hakan zai taimaka su dawo zuwa ga daidai.
فإن الحق ضالة المؤمن.
Gaskiya tsintuwan mumuni ne.
ولئلا يغتر بها من لا يعرف ما هو عليه من خطأ.
Kuma kada wani ya rudu wanda bai san abin da yake rayuwa akai na kuskure ba.
ومن هؤلاء الذين بينوا ونصحوا
Daga cikin wa'inda suka yi bayani suka yi nasiha
الفضيلة الشيخ الدكتور ربيع بن هادي المدخلي في هذا الكتاب
ja ya yi bayani daki-daki a littafin nan wanda yake gaban mu ɗin nan.
الذي بين أيدينا وهو بعنوان منهج الأنبياء في الدعوة إلى الله.
Gashi nan. Fihi al-hikmatu wal aql.
نعم.
Manhajin annabawa, tsarin annabawa wurin kira zuwa ga Allah, su ba suna aiwatar da hikima kuma suna sa hankalin da ya dace.
فقد بين وفقه الله وجزاه خيرا منهج الرسل
Yayi bayanin manhajin manzanni wurin kira zuwa ga addinin Allah
في الدعوة إلى الله كما جاء في كتاب الله وسنة رسوله.
Yanda ya zo kitab da sunna.
وعرض عليه منهج الجماعات المخالفة.
To sai ya zo ya dinga comparing, yana comparison tsakanin yanda Allah ya ce a yi da yanda ƙungiyoyin nan da suka saba suke yi.
ليتضح الفرق بين منهج الرسل
Dan bambanci ya bayyana tsakanin manhajin manzanni
وتلك المناهج المختلفة.
Da wa'incan manahij wanda suka saba.
والمخالفة لمنهج الرسل.
Sun saba wa manhajin manzanni. Jama'a, mun ji? Fa hadha.
فهذا شيء من ثناء العلماء عليهما.
Wannan wani ɓangare ne na yaban malamai akan wannan malamai biyu.
وقد اقتصرت على ذكر هؤلاء الأعلام.
Na takaita ne tabbas, ko malam ya takaita, domin ko cikin littafin As-Sana'ul Badi ai abin da yawa, amma ba komai, na san wannan ya ishi duk mai son adalci. Duk wani wanda zaka ji na ta soke soken banza, dan Allah ya kawo maka manganin malaman nan wanda suka yi sukan da shi yake ko in ko ya kasa kawa kace kawai kana bin son zuciya kawai, kun biye masu Usama dan Ladan, kun biye masu Aimanwa Zawahiri, ko ba gaskiya bane?
Zawahiri.
Wanda su wa'annan su Shaka Rabi'u da waye duk sun fallasa su ne, sun tona musu asiri, sun ce da Najeriyan har wasu manyan malaman sunna cewa suke su yan alƙa'ida ne. Wallahi tallahi, duk mun taso a da muna jin kasa-kasan malaman nan suna cewa su yan alƙa'ida ne. Na ji Fantami ya faɗi wannan, na ji Gira'ar Gungu ya, har Albanin Zaria ya faɗi wannan. A lokacin su Daurawa duk sun faɗi wannan cewa su yan alƙa'ida ne. A lokacin ba su ma san mewa din alƙa'idan ba da sharrin alƙa'idan. Daga baya ba su zo suna nesanta kansu da gare ta ba. Na'am malam, yanzu waye yake cewa shi dan alƙa'ida ne? Saboda sun gane illanta. A lokacin da su Shekara Biyu suke ta ƙoƙarin su fallasa sun kenan, su nuna wa duniya illan mutanen nan, an rungume su albarkan karantarwar su Shekara Biyu. Har malam Albani Zariyan ba sai da ya yabi ba kan Shekara Biyu, sautin shi na nan, ya ce mutum ne wanda yake bai tsoron zargin in duk duniya za su ba da baya, shi sai ya faɗi gaskiyan da ya gane. Ya ce mutum ne da Allah ya fito da shi kawai nan take ya zara kan sakalin yaƙi da wa'innan. Ya ce duk shi ya tona musu asiri aka gane waɓannata ne. Akwai muhadara da mai kwano ya yi a masallacin, ko in ce makarantar malam Albani Zaria. Muhadaran takenta wane ne wa malaminka? A cikin malam mai kwano na Zamfara kenan ko? Yayi bayanai, yayi bayanai, ya fito da su Salmanul Audan nan, su Safarul Hawali, yayi bayanin kurakuran su. Malam Albani Zaria bayan ya zo ta'aliki yace rigiji gabji, yace kashe ashe ba mu karatu ba da sauran bayani. Yace mu nan gani muke wa'annan malaman duk wa'insu manyan jigajigan sunna ne. Yace ashe kaga yan biɗa ne. Yace na rantse muku dala, yanzu za a zo a fara sabon karatu gal. To yana dab da ya fara gal ɗin ne Allah ya mai rasuwa. So wannan rubuce-rubucen da su Shekara Biyu suka dinga yi dafa shi yasa da duk mu ɗinnan da duk 'yan Usama ne. Maganar gaskiya kenan. Da duk muna son Usama lokacin, daɗi muke ji an je an rusa America, Pentagon, World Trade abin nan Center, ko ba gaskiya bane? Ana ta Usama Usama, ana kallon sa a matsayin jarumai. Albarkar da a wannan ne duk muka gane ashe duka su Shekau ne. Allah kuwa duk mutanen banza ne. Ashe ma duk zagin malamai suke yi. Kuma fa a lokacin mu ba, wato Allahu akbar, muna fa kalle kallon bidiyon su Usama din a lokacin. Ni na taɓa jin me maji na haddace Usama yana rantsuwa cewa wallahi tallahi malaman nan da suka ki fitowa su yi jihadi tare da mu a ɗau makami, sun tsaya suna koyar da mutane tauhidi da sunna waye, wallahi tallahi ba sa kan manhajin annabi. Ashe lokacin su Bin Baz yake magana ba, su Usaimin, su Albani yake ta magana. Shi Usama yana cewa ba sa kan manhajin annabi, su yake kafirta su ashe. Amma lokacin ba ma san su waye ma yake magana ba. Yana fa wallahi ma faqihu manhajar rasulillahi. Shi a zo ko ba a yi karatu ba, kawai a ɗauko makami a biyo shi daji cikin duwatsu. Shi yasa ga daga Saudiya ya koma Sudan, ya koma Afghanistan, haka ya dinga yawo. Su kawai duk inda aka hura kugen jihadi su Usama su sai sun kai tallafi. Maimakon duk inda aka gayyaci muhadara ko na duwa, ka gane, a su duk ina da wa, wallahi tallahi kuna yi ma ga kawai sun zo. Ai shine alƙa'ida ma da ake magana. Alƙa'idan ai ƙa'idatul bayanat ne, littafi ne wanda ake rubuta duk sunan wanda suka baro garuruwan su suka zo da niyyar za su yi jihadi. Su Usama din su ne suke rubuta sunayen. Shine asalin alƙa'ida, database ne ai, ba wai alƙa'ida da kake ji ba. Alƙa'ida database ne, littafi ne da ake rubuta. Har yau sai ka zo ya ce ni dan alƙa'ida ne, ba san me alƙa'idan ba. Akwai dai ɗaliban, ƴan ɗaliban, kun gane, ƴan ɗaliban. Amma alƙa'ida ba wata ƙungiya ba ce, sunan littafi ne da ake rubuta sunayen mujahidun. Kai da me sunanka, daga wani gari ka zo, kaza kaza kaza, phone number, komai da komai. Shine alƙa'ida database wanda yana hannun mutum biyu, Usama da waninsa. To shine, to haka suke dinga wannan abun.
To duk su ne kuma suka cika duniya da aibanta wa'innan malaman na Saudiya, har suna ce musu ulama'ul izar. Wai su Usaimin da su Bin Baz malamai ne na mata, za su iya baka fatawa game da jinin haila da wankan janaba da jinin biki, amma ba 'yan gwagwarmaya ba ne, a jihadi zero suke. Kai ka ce wani littafin da ake koyan jihadi daban, littafin fiqihuwa daban, bayan a cikin littafin fiqihu ne za a ce kitabul jihad. To su sun ji karanta fiqihu, ba ruwansu da shi, amma suna so a zo a yi gwagwarmaya. Sak dai yanda kaga su Shekau a Najeriya da su Muhammad bin Yusuf. Shekau yanzu tsayawa ya karanta wani Minhajul Muslim da Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da Al-Mughni da Al-Muhalla, dan Allah sun tsaya sun karanta ne? A'a, za ka gama ba su da wani fikihu mai zurfi. Su ma sun yarda ba su san addini ba, amma sun ce mu dai jihadi ƙarya ne a ce ba mu san jihadi ba in ba mu san sallah ba. To ai wanda ya san sallah shi ya san jihadi, kaji. Saboda haka suka dinga zagin malaman nan, suna ce musu umala'ul hukam, masu aiki wa gwamnati. Shine wa'insu da yake da'awar Ikwan ta yi ƙarfi a Najeriya tun a baya, Sururiya ta zo daga baya ta ƙara mata ƙarfi. To sai ya zama mafi yawa wanda suke da'awar sunna a Najeriya farkon lamari ikhwaniyanci ake daga Brothers, duk yan Brothers ne. Ka kuma ta tafiyan Zakzaki kafin ya zama dan Shi'a, duk mafi yawan malaman nan suna tare da shi. To tafiyan Brothers ake, Muslim Brothers. To wannan daga cikin illan da da'awar sunna ta samu a Najeriya farko. Sai ya zama tunda Muslim Brothers ake mafi yawa, to za ka ga su kuma suna zagin malaman can. Me ya rage? Har yau akwai burbushin zagin malaman Saudiya a cikin da'awa. Ka rasa akan me ake zagin su, saboda an mana tasiri, an mana brainwash, mental conquest, an sa mana kin su ta hanyar da'awan Ikhwan da ta yi mana tasiri a baya. Kuma duk malaman nan da suke wannan da'awa ta Ikhwan din a wancan lokacin muna mataki na ƙasa, duk karatun su muke ji, duk karatun su muke ji, dukkan su za mu iya hararo inda mutum ke zagin malaman Saudiya a da. Duk muna hararowa, yanzu muna tunawa ma zagin su ga malaman Saudiya, duk muna tunowa da irin hudubobi da suka yi na yaban su Usama. Lokacin da su Usama suka ɗauki alhakin rusa su Pentagon ɗin nan, har hudubobi wasu malamai suka yi suna nuna wa farin ciki akan haka. A lokacin sun ɗauka duka jihadi ne, kafin daga baya su dawo suna yakan abin da kuma su suka koyar. Ba san an fahimce ni ba. Kai fa akwai malamin da a huɗu ba yake cewa za mu sa bom, ko duk wanda ya san zai tafi da kayan abinci zuwa gari kaza, Shagamu kaza kaza, ka ba a hankali, za mu sa bom, za mu yi kaza. Matasan da suke gaba me za su ɗauka? Malam yana da wa me ya rage? Su ma su je su nemi wa. In barazana malam yake, su ya gaya musu, har kuka fa yake yi. Su tsakaninsu da Allah, yanda ka ji malam yana wallahi za mu sa bom, sun ɗauka malam yana da bom, sai suka kama shirye-shiryen haɗawa su ma. Sai da suka gama haɗawa suka ce malam uwa mun haɗa fa yanda ka haɗa. Sai kuma malam ya dawo yana cewa kai ba ya gaya muku da gaske ake yi. Wallahi tallahi abin da ya faru kenan. Duk wanda wannan abin da na faɗa kun san su malaman nan, hudubar OPC duka a ciki ma har malam Jafar ya ce za su sa bom. Tsammanin mu duk lokacin wallahi suna da bom din. Su malam Albani Zaria yake cewa in ka ci gaba da mana rashin mutunci sai mu aiko maka da wasiƙa, kana buɗe ta kawai da ita za mu kashe kan. Leta bomb da sauransu, ire-iren wayannan manganin sai mu ɗauka mu kuma a lokacin tsakani da Allah duka suna da shi da gaske ne. Ashe duk barazana suke yi, wai suna yi domin hukuma ta jiwa tsoro haka da sauransu, a zuwa ga musulunci adalci. Ba su da ko wuka mai kaifi, wayin sun su ko wuka mai kaifi ba su da shi, duk barazana ce. Albani Zariyan ba an kama shi ba lokacin an zo an yi bincike a gidansa, ko wata wuka mai kaifi an gani? Ashe kawai suna faɗi ne, ba su da bom ɗin fa. To su kuma matasa me suke ɗauka? Da gaske ne duk abin da ake gaya musu ne. Shi yasa kaga wasu malamai suna cewa ai irin wannan wa'azzukan da aka yi na daga cikin abin da ya rura wutan Boko Haram ta samu karɓuwa, saboda dama mun saba jin irin wa'azin, mun saba jin irin wa'azin. Kar ku manta maganan Fantami lokacin da kansa yake cewa shi wallahi a bashi dama zai jagoranci jihadi daga nan sai an je hayyal wanwa Shandam, duk ba sun faɗa ba. Akwai malamin da yake cewa in kana son ka ji sautin ɗan Alƙa'ida, ɗan Taliban, to ni da nake magana Muhammad kaza kaza, ni nan cikakken ɗan Taliban ne. Babu sunan shi a database ɗin kamar yadda malam ya faɗa. Wallahi tallahi babu sunan shi a database ɗin, amma kaga yana cewa shi ɗan Taliban ne.
Gero Argungu shi ma ba ya faɗa ba, Allah ya ji rai. Duk lokacin ka gane in a musu uzuri fa duka. A lokacin kawai muna fagamiya ne daga mu har su. Dama su ne manyan mu, inda suka faɗa kawai mu faɗawa muke ido a rufe. To sai daga baya aka fara gano illolin tafiyan, aka dinga watsewa, aka dinga barinta. To wasu hayyo suna wa suna ciki. Ko kun san akwai malamai a nan wanda har jirgi suka hau suka tafi jihadin lokacin, suka tafi jihadi ƙasashen Larabawa? Har jirgi sun hau. Akwai ɗaya daga cikin malamai a nan, masallacin shi babba ne, kwanan nan ana ta rigima tsakanin shi da yan kwamitin masallacin. Su har tafiya sun yi ƙasashen Larabawa jihadi saboda tsabagen ɗumin kai a wancan lokacin. In ka gan su suna magana suna kuba a hankali, sai ka dinga cewa ka cika tsoro. Wallahi ya fi ka jarinta, yayi abin da kai yanzu ba za ka yi ba. Kun san da na nufa ai, wanda bai gane ba kada ya damu, dama bai da wani amfani can din sai ka gane. Ba sai an ayyana ba, ba zan ayyana ba gaskiya. Duk san ka daga labari ba zan ayyana ba. Malam ja ƙarasa karatun nan.
لشهرتهم لدى العام والخاص.
Saboda shaharansu a wurin gama gari da kuma malamai.
ولطلب الاختصار والإيجاز.
An gane wannan ko? Wal talabi al-iqtisad wal ijaz, dan ana neman takaitawa.
وإلا
Kun ji wannan malam ya ce duka dan ana neman a takaita ne, kar a kawo ya yawa. Wa illa fa
فأقوال أئمة وطلاب العلم المتمكنين في مدحهما والثناء عليهما كثيرة.
Zantuttukan malamai da ɗaliban ilimi kafaffu wallahi yayi yawa wurin yabon malaman nan guda biyu. Wa hina idin.
وحينئذ يعرف الأخ السلفي.
Daga nan ne, an gane ko? Wa hina idin da malam ya ce ko wa huna, a daidai gaban nan, ya ariful aqu as-salafi, dan uwa ba salafi zai gane
نظرة هؤلاء العلماء.
Mahangan malaman nan.
ويعرف ما هي منزلة هذين الإمامين.
Kuma zai gane me matsayin malaman nan biyu.
الجليلين.
Duka dai masu daraja.
اللذين قضيا عمرهما في نصرة دين الله.
Wanda duka suka Ba zan ce suka ɓata rayuwa ba, suka gyara rayuwarsu fi nusrati dinillahi, wurin taimakon addinin Allah.
فقد تجاوز عمرهما نصف القرن.
Kun ga shekarunsu ya wuce kusan shekaru 50.
وهما على هذا المنهج.
Suna kan wannan manhaji.
يذبان عن دين الله الجهال المبطلين.
Suna ba da kariya ga addinin Allah. Abinda yanzu a lokacin ma ya rubuta, lokacin shi Sheikh Rabi ma bai rasu ba. Dan ina jin 2024 malam ya littafin.
وتأويل الجاهلين.
Suna ƙoƙarin su kore wa musulunci tawilin jahilai.
وتحريف الغالين.
Da wato karkatan masu wuce iyaka. Kaga can intihalin mudilin, banna mabannata kenan.
ويتبين له ويتبين له مدى بطلان قول من ذمهما.
Kuma daga nan zai bayyana ga duk ɗalibi mai adalci wato ainihin irin nisan lalacewan zancen mai zargin su.
وانتقصهما.
Wanda yake aibanta su.
وطعن في دينهما.
Yana sukan addinin su.
ومنهجهما.
Yana sukan manhajin su.
رحمهم الله.
Allah ya ji kansu duka.
هذا آخر ما تيسر جمعه بتوفيق الله عز وجل.
Wannan shine ƙarshen abin da Allah ya sa zan iya tattara muku, inji Sheikh Bashir, Allah ya tsare shi.
آمين. وأسأل الله أن يرزقنا صحة المنهج والصبر والثبات عليه.
Muna roƙon Allah ya azurta mu da ingantaccen manhaji da haƙuri ya tabbata akai.
وعدم
Wallahi wannan magana da malam yayi, ashe duk suna hararo wannan fitinan da ke cikin tafiyan, wato tabbata kan wannan manhajin na da wuya, sai mun dinga addu'a muna roƙon Allah tabbata. Ana nan ana nan, guguwan kuɗi, guguwan abin duniya, guguwan 'yan siyasa, guguwan duk za ta iya fusganka. Kai wani lokaci kawai guguwan ma halin da ƙasan ke ciki, kuma dama gashi kai ma baka da ko sisi, Najeriya na dukanka, ce da Allah kullum a ta wani cewa musu uzuri, a musu uzuri, ba wani uzurin da za a yi musu. Allah ya tsine mu shugabannin nan, Allah shikenan ka soka. Talauci in gaya maka, canjin kuɗi, corona, abubuwa makamantan wannan in suka taso, guguwa, tuni za a ga mutum ya bar wani haji. Abin sai an roki Allah. Ga yanda za ka ga abokanka ko waɗanda suke tsare kunka, wasu ma kafi su sun kutsa kansu cikin abin da bai dace ba, kuma kaman suna samun abin duniya. To kai ko ka kutsa kai ma ka samu abin duniyan, ko ka yi haƙuri ka ci gaba da tsantseni da zuhudu da wara'u, ka ci gaba da rayuwa da mashin ko keke. To wannan ma sai ka yi yaƙi da shaiɗan. Na haƙura haka mu ci gaba da rayuwa, ko kuma ni ma kawai in shiga wancan, yanzu nan a canza min moto, yanzu nan kujeran Maka, umara, kujeran kaza ta zuwa min, ko in haƙura ni ma. To duka sai an yi haƙuri an jure akan wannan manhajin. Ina jin a baya mun karanta maganar ɗaya daga cikin malamai, ya ce duk wanda Ya shirya bin wannan manhajin, to ya shirya talauci. Haka ne, ya shirya wa talauci, domin manhaji ne wanda yake yana tarbiyyantar da ɗalibai akan rashin kwaɗayi. Sai dai ka nemi naka, amma ba dai ka je kana bambadanci ba. Ba wannan a manhajin Ahlus sunna, babu shi. Sai dai kowa ya haƙuri ya ci da ƙarfinsa, kuma akan wannan muke fata mu rayu. Kowa ya haƙuri ya ci da ƙarfinsa, amma maganan kwaɗayi wurin masu kuɗi, kwaɗayi wurin 'yan siyasa, shugabanni, je can zauren, je can fadan, kira hajiya wacce, kira hajiya wacce, roƙo da dabara. Kamun kai, kamun kai, ka tsara mutunci. Shi yasa in dai kace wannan manhajin zaka bi, zaka yi haƙuri, sai dai ka ci da ƙarfinka, amma ba ma laifi. Duk wanda ya nema, Allah ya ga dama zai bashi. Ku tashi kowa ya nema nashi. Da naka ma Allah ya ga dama zai baka dan gida da zaka zo na dan mashin da zaka hau, ka tashi ka nema nakan, ba matsala, ya isa. Kowa ya riƙe nashi ko kai dai ka tashi ka nemi wa naka. Za ku gina addini, mai taro mewa mai sisi a kawo, wanda ya dar tafiyan ya kawo a gina addini. Ku gina naku ne da tunani irin naku, tuwo na maina, ba wani kawai ya zo ya gina ma masallaci ba, ya zo ya gina ma kaza ba kama san manhajinsa ba, aqidansa ba, ya dawo ya ce abin da yake so za a yi, ko ya zo ya kunna maka fitina, dole a soke ka a ba wasu mutane wurin, tunda kai ma gina ma aka yi. Ko ba gaskiya ba ne? Kore ka, ke ka bar wurin. To an kawo mana karan ka cewa kana yin wani abin da ba shi ba ne muke so, to ka bar masallacin tunda ba kai ka gina ba. Kace gaskiya ne, ko ka gina mun, na tafi. To amma in na ka gina, ko girman ɗaki ɗaya ne, waye sai kore ka? Da taro da sisi ka sai filinka, da taro da sisi kuka gina masallacin ku, sai ku yi abin da kuke so na manhajin ku. Ko to guntun gatarinka. To da yawa daga cikin abin da ke jan wasu ɗaliban ilimi duk suna faffaɗawa abubuwan da bai dace ba, sha'awan irin wannan kuɗaɗe da ke zuwa daga ƙungiyoyi na duniya. Wata ƙungiyan guba ce, in ka ci kuɗinta ka ci guba, ka ci guba. Allah ina gaya muku gaskiya ne. Ba hankali komai zai zo. Ba fa bukatan sai mun yi fa wani katon gidan sama da wani masallaci daga nan ya kai kawo. Ɗaki ɗaya ma zai ishe mu, wanda ya samu wuri ya shiga ciki, wanda bai samu ba ya je waje. Malam, ba haka ba ne? Ba wani matsala, kar ku damu. Abu komai wa ba wani gaggawa. Mutuwa ma aiki, in ka tara abin duniya ma mutuwa za ka yi ka wasu garkar ma ka tara da yawa. Muje.
وعدم تعدي ما في كتاب الله وسنة رسوله.
Allah ya ƙara mana haƙuri, wannan shi ya ja hankali na, kuma kada Allah ya ba mu ikon ƙetare abin da yake cikin Qur'ani da Sunna da fahimtar sahabbai.
بفهم الصحابة رضي الله عنهم والعض عليه بالنواجس.
Yawa, da kuma me Allah ya ba mu ikon cije wannan wasiya da haƙora.
كما أسأله أن يهدينا وإخواننا
Kamar yadda nake ƙara roƙon Allah ya shirya da mu da 'yan uwanmu daga Ahlus sunna
من أهل السنة لما نختلف فيه من الحق بإذنه.
Allah ya shirya da mu zuwa ga abin da muka yi saɓani na gaskiya da izininsa. Duk inda aka yi saɓani, Allah ya sa mu cinko gaskiya.
إنه ولي ذلك.
Duk inda muka yi saɓani da 'yan uwanmu, duk abin da muke kai na fahimta in ba daidai ba ne, Allah kafin ka ɗauki ranmu ka nuna mana daidai. Allah ka nuna mana daidan mu gyara. Me manufan dai? A gyara a dace. Me fa'idan ka gane kana kan kuskure ka rayu akan shi? Babu. Allah ka nuna mana gaskiya duk inda muke kai ba gaskiya ba, Allah ka nuna mana. Ka gama ne? Akwai fa nata'ij.
إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Eh, Allah majibintin haka ne. Akwai nata'ij da malam ya fitar, za a yi haƙuri a karanta su. Mu je wannan nata'ij da malam yake fitarwa, kusan dama kowa ya karanta su a ina? A littafin. To irin wannan yanzu wanda bai samu karanta littafin ba zai iya zuwa ya karanta findings, sakamakon da aka samu bayan dogon karatun nan zama guda 10. To ga sakamakon karatun na ɗaya.
من بعض نتائج البحث
Sashen nata'ij na bahas din.
من دأب أهل البدع الباطل
Yana daga cikin al'adan 'yan bida'a
تلقيب أهل الحق بالألقاب المنفرة.
Suna laƙabawa nan da Allah a riƙe shi ne kusan talkisin karatun littafin nan na Sheikh Bashir. Daga nan ne kawai a dunkule, in ka riƙe nan kawai kamar ka fahimci inda littafin ya fara. Na ɗaya, da daga cikin al'adan 'yan bida'a laƙabawa ma'abota gaskiya
بالألقاب المنفرة.
Wa'insu laƙubba da za su kore al'umma daga fahimtar gaskiyar da suke tare da ita.
من قديم الزمان.
Tuntun haka suke.
كما لقبوا النبي صلى الله عليه وسلم بالألقاب القبيحة.
Kuma ba kanka faro ba, annabi ma sun mai haka.
مثل ساحر.
Sun laƙaba mai laƙubba munana, sun ce sahiri, maƙaryaci, mawaƙi, boka.
كذاب، شاعر، كاهن.
Na biyu.
الثاني، لقبوهما هذه الألقاب بقصد التنفير والتلبيس على ما يدعو إليه من الحق والهدى.
Wato sun laƙaba wa manzon Allah alaihi salatu wassalam wa'inna laƙubba ne saboda su kore mutane kuma su cakuɗa wa mutane ƙarya da gaskiya, saboda abin da yake kira zuwa gare shi na gaskiya da kuma shari'a, ai laqabuhu. Na'am.
الثالث: علماء السنة ورثة الأنبياء.
Malaman sunna su ne magada annabawa.
وكل من سار على هديهم في بيان الحق.
Haka duk wanda ya tafi akan gwadaban su wurin bayanin gaskiya, abin da ya samu annabawa sai ya same, sai an zagai.
نال نصيبهم من الرمي بالألقاب.
Shikenan dole ya samu kaso da annabawa suka samu na jifan shela kubba miyagu.
والاتهام بالباطل.
Da zarginsa da ƙarya.
الرابع.
Na huɗu kenan.
كل فرقة من فرق الضلال.
Duk wata ƙungiya cikin ƙungiyoyin batan nan.
يلقبون أهل السنة بلقب اخترعوه من عند أنفسهم.
Suna laƙaba wa ahlus sunna laƙabin da su suka ƙago da kansu.
الرافضة يسمون أهل السنة بنواصب.
‘Yan shi'a sai su kira ahlus sunna nasibawa.
والأشاعرة والماتريدية.
Asha'ira da ‘yan maturidiyya sai siwa.
وعامة المتكلمين.
Da mafi yawan ilmul kalam.
يسمونهم مشبهة.
Sai su kira su mushabbiha su kuma.
الخامس.
Na biyar.
هكذا الصوفية القبورية.
Sufiya masu bautan kaburbura.
يسمون أهل السنة بالوهابية.
Suna kiran ahlus sunna wahabiyawa.
نسبة إلى الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب.
Suna danganta su zuwa ga malamin nan Muhammad Abdul Wahab.
لدعوته إلى التوحيد.
Dan yayi kira zuwa ga tauhidi.
ومحاربة الشرك.
Yana yakan shirka.
والاستغاثة بأصحاب القبور.
Yana neman agaji da ma'abota kaburbura.
السادس.
An gane ko, yana yakan abin nan shirka, yana kira zuwa ga tauhidi, yana yakan shirka, yana yakan masu neman agaji da ma'abota kaburbura.
السادس.
Na shida to.
الحركيون.
Yan gwagwarmaya, kaga yan gwagwarmayan nan daga cikin ikhwan da sururiyun da yan kutubiyya da ƙungiyoyin jihadin nan na biɗa.
من الإخوان السروريين والقطبيين في هذا العصر. يسمون أهل السنة بالجامية والمداخلة.
Za ka ga suna kiran ahlus sunna jami'a madakila. Kun ga a hankali har an zo nan.
لمحاربتهم البدعة الخروج.
Don suna yakan biɗa na tawaye da bore.
على حكام.
Ga sarakuna.
وتقريرهم عقيدة السمع والطاعة للحكام.
Don sun tabbatar da aqidan aji ai biyayya cikin abin da ba saban Allah ba ga sarakuna.
في غير معصية.
A cikin abin da ba sabo ba.
وغير ذلك من أصول السنة.
Da abin da ya kama da wannan daga cikin usulus sunna. Na gaba.
السابع: الجهمية والمعتزلة والأشاعرة والرافضة.
Kaga da jahmiya da mu'tazilawa da asha'ira da rafida.
يسمون أهل السنة بالمشبهة.
Suna kiran ahlus sunna wai mushabbiha.
بمحاربتهم نفي الصفات عن الله.
Saboda suna yakan kore ma Allah sifa.
وإثباتها له.
Da kuma tabbatar da shi gare shi.
كما أثبتها لنفسه.
A tabbatar da sifofi ga Allah yanda ya tabbatar wa kansa.
من غير تمثيل ولا تكييف.
Kada a tabbatar da irinta kuma kada a ce yaya take, a bayanin kaifiya.
السابع.
Na takwas dai, samina.
الثامنة. هكذا هؤلاء الفرق.
Wa'annan ƙungiyoyin su ma.
يسمون أهل السنة بالمجسمة.
Suna dai kiran ahlus sunna mujassima, su jahmiya, mu'tazila da asha'ira. Kuma kar ku manta duka an ce su suka fi cancantan wannan wa sunayen.
كل من أثبت الصفات لله كان عندهم أثبت جسما.
A wurin su duk wanda ya ce Allah na da siffa, to wai shikenan ya tabbatar wa Allah gangan jiki.
لأن الصفات عندهم لا تقوم إلا بالجسم.
Dan su a ganin su bayan za a samu siffa sai da gangan jikin.
التاسعة.
Na tara.
المعتزلة والأشاعرة يسمون أهل السنة بالحشوية.
Eh, kaga suna kiran ahlus sunna hashawiyya.
لتمسكهم بظواهر النصوص.
Dan sun yi riko da zahirin nassosa.
يجرون آيات وأحاديث الصفات.
Suna gudanar da ayoyi da hadisai na sifat.
على ظاهرها.
Akan zahirinsu.
العاشر.
Na 10 kenan.
المعتزلة والرافضة يسمون أهل السنة بالنابتة.
Da mu'tazilawa da wa rafida suna kiran ahlus sunna yan bana bakwai, kuma wanta.
واتهموهم بأنهم أحدثوا في الدين من الأقوال والمذاهب.
Sun ce wai mun kirkiro mazhaba da zantuttuka.
بعد أن لم تكن فيه.
Wai bayan babu su cikin addini.
وهو إثبات الصفات لله.
Shine mun tabbatar wa Allah siffa bayan Allah fa ya tabbatar wa kansa a Qur'ani da Sunna. Kaga su suka zo da sabon abu kenan, su ne nabitan.
11.
Alfalasifatu fa.
والمتكلمون يسمون أهل السنة بالألقاب الجهلة والعامة والغثاء والغثراء.
Da Falasifa da mutakallimuna suna kiran ahlus sunna da wa'innan laqaba jahala, ama, gutha, gatara, kun dai banta da an tana ko.
لأنهم أثبتوا الصفات لله.
Dan sun tabbatar da sifofi ga Allah.
ولم يحرفوها.
Ba su yi taharifin su ba.
بنحو تحريفهم.
Irin nasa taharifin.
12. لا يوجد فرقة تسمى جامية ومداخل بشهادة أهل العلم.
Malam, ƙarya suke, ba wata ƙungiya mai suna jami'a ko madakila, mun ji shaidan malaman ilimi.
المعتبرين.
Wanda ake lura da su.
كابن باز والألباني وابن عثيمين والفوزان والعباد وغيرهم.
Ci gaba. wal Abbad. Duk malaman nan sun shaida akan haka. Na'am.
13.
Na 13 ne.
الغرض من هذا اللقب من الحزبيين الحيلولة
Manufan 'yan ƙungiya da suke kawo irin wannan lafazza alhalula, so suke su sha makance mutane.
بين الشباب وبين العلماء الربانيين.
Tsakanin matasa da malaman Allah.
حتى يكونوا فريستهم.
Dan su mutanen gari su zama to abin farautansu.
14.
Kun san akan wannan muka tashi karatun yau. Na 17, sha nawa, 14.
فقد أثنى أئمة هذا العصر.
Malaman zamanin nan dai sun yabo.
على هذين الشيخين.
Ga malaman nan.
الجامي والمدخلي.
Da ake cewa Sheikh Muhammad Aman Aljami da Sheikh Rabi ibn Hadi Umar Al-Madkhali.
على عقيدتهما.
An yabe su kan aqidar su.
ومنهجهما.
Da tsarin su.
وسيرهما على درب السلف.
Da tafiyansa akan gwadaban magabata.
15.
Na ƙarshe insha Allah.
وكل لقب رمى أهل البدع به أهل السنة.
Duk lakabin da 'yan biɗa suke jifan ahlus sunna da shi.
من قديم الزمان وحديثه.
A da da yanzu.
ينقلب عليهم تماما.
Akan su yake komawa 100%.
وبراءة أهل السنة منها.
Wato ahlus sunna sun barranta daga wannan lafazin. Da fatan kowa ya fahimta. Nan shine abin da Allah ya kaddara za mu karanta. Muna roƙon Allah ya saka wa shi malam da ya wallafa da alkhairi. Wanda suka buga littafin suka yayya suka ce a ƙara yaɗawa har kuma kuka samu, muna roƙon Allah kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Ku da muka yi sharhi da ku da kuka saurara duka, Allah ya sa mu tarayya a lada. Insha Allah za a yi hutu gobe ranar Monday, inda an yi kusan kwana 10 a jere ana wannan karatu. Gobe Monday a dan huta, jibi Talata sai mu zo mu fara daura a littafin Huda Salik insha Allah. Littafi ne da aka wallafa shi game da abin da ya shafi ƙungiyoyi, an gane ko? To ana nan dai har yanzu kenan insha Allah ta'ala. Ina jin hutun kwana ɗayan yayi ko kawai bai kwana 2 malam. Insha Allah mu huta gobe ko, saboda zan yi ƙoƙari in tura musu littafin yau a samu a fitar dai, la'alla zuwa gobe za a iya fitarwa, jibin sai a fara. Amma shi ba a samu wanda suka ɗau nauyin bugawa ba, so ina jin in sun bugo za ku maida musu kuɗin abin da suka buga, ko ba gaskiya ba? Eh, shine sai a zo da niyyar shi siyan shi za a yi. Mafhum? Tayyib. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.